Ce bin ka zan raka ka duk inda ka je kana wa'azi, ina jin daɗin wa'azin kai. Ce to ai kuma kai baka da gaskiya, da kana da gaskiya tafiyan mu da kai sai ta ɗore. Ice ai zan yi gaskiyar. Suka tafi tare da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai aka tadda wani makaho a zaune. Annabi Isa zai shige shi, sai ce kai makaho, ka yadda da Allah ɗaya ne, ni Isa ɗan Maryam Almasihu ruhullah. Ka yadda? Sai ce a ban da ido, sai dai ka bani ido na tunda kai annabin Allah ne. Annabi Isa ce in na baka idon ka Allah ya baka za ka yi imani? Ice zai yi. Ya ɗauki sanda ido kai a ido, sai idon ya buɗe, sai ya imani. Sai waiwai ice da wannan ba Yahude, kai kaga wannan ya buɗe ma idon nan Allah ne, ka duba kimar Allah, gurasan nan nawa ce? Sai ce gaskiya ɗaya ce, kuma bi ce gurasa, ƙarya yake. Suka ci gaba da tafiya, sai ga wani mai albaras, shi ma wannan kuturu, Annabi Isa ya kiransa zuwa kalmar shahada, wannan ba Yahudan yana bin sa. Ya ce sai dai in ka bani ‘yan yatsuna. Wata ruwaya mai ka fi so a rayuwa? Ya ce ‘yan yatsuna mana, ba ka gani na ba a gayyata ta ɗaurin aure, harkar suna babu ni, mutuwa ba za a kira na ba, ba a gaisa da ni, da na to sai a kauce, in za a ban sadaka haka za a yi. Shi sa ka gode wa Allah, Allah ya bai da kai kuturu ba. Wani abu ne daban, shi ba a komai da shi ma a takaici, kullum yana gu ɗaya, haka Allah ya tsaro rayuwarsa. Sai ce to yanzu da Allah zai baka ‘yan yatsunka za ka bi shi? Ice zan bi ka mana. Ka hannun naka da ido ka, ‘yan yatsun kafa suka fito, na hannu komai nasa ikoma. Ya gazgata Annabi Isa. Annabi Isa ce da wannan bai hude, kaga wanda ba yatsun nan Allah ne. To dan wannan Allah gurasan nan nawa ce? Ice Isa ɗaya ce gurasan nan, kuma biyu ce gurasa. Taurin kai ne da bai hude ai. Suka gangara suna tafiya suna tafiya, sai ga wani gurgu suna shige shi, sai ice ya annabin Allah Isa, na ga ka warkar da makaho, ka warkar da kuturu, shi Ubangijinka bai da maganin makanta? Sai ce akwai mai. Ce to a buɗe wannan idan saman shi ma. Annabi Isa ya ce da wannan makaho, me kake so a baka? Ya ce ido ban taba ganin kaina ba, mutum dai in sanya yake ban sani ba, sai dai in taba jiki kawai in sani. Kaga ido kenan wata rahama ce ta Allah. Shi bai san maya mutum yake ba tunda a makaho aka haife shi, sai dai kawai ya san ga jikinsa inda yake kawai shi kenan. Annabi sai ya kaɗa sandan nan ita ke shi a fuska, sai bai Yahuda ya ce ka rinka dukansa a hankali fa, kana dukansu da kyau. Shi kuma Annabi Isa ya san wannan mu'jiza ce, ba sa jin zafin dukan. I ba shi idansa, sai ce to dan wannan i ba shi idan nan, gurasan nan nawa ce? Ce Isa ɗaya ce fa gurasan nan, kuma gurasan nan guda biyun ce. Suka ci gaba da tafiya, suna gangara daji, sai ga shanu suna kiwo. Sai ce ya annabin Allah, ina jin yunwa. Ya ce kana son naman dabba? Ice eh. Sai ce waccan saniya je ka ce ta zo in ji ni. Yana zuwa, yake saniya ki zo in ji Annabi Isa. Suka to a guje, ya zo bayan Annabi Isa ya tsaya, sai Annabi Isa ce kwanta, ta kwanta. Da igirgiza sanda hannunsa sai ta koma takobi. Iyanka ta, iyan kika faɗa ta, ice gasa, ice ba wuta, ice tara yayaye. Da ya tara, Annabi Isa ya sa wannan sanda ido ka, sai wuta ta kama, ice gasa ka ci. Ya gama gasa ya ce to ai ba ɗan gishirin da zai bada test. Annabi sai ya girgiza sanda, sai gishiri izubo, ce dangwali ka ci. Ya dangwala, ya ce to ba abun da zai bada ɗanɗano kamar yaji kenan. I girgiza ta zama yaji, izubo, ya ce dangwali ka ci. I dangwala ya ci. Da gama ci, i tattara da yayayen da ƙashin ya manna agun, ya dake ta sanda kumbi izinin ta miƙe, ce tafi kiwon ki ta tafiyarta. Sai ce to kaga wannan hikimar Allah ne, dan shi gura sannan nawa ce? Wallahi ɗaya ce gura sannan. Eh, ka san ba Yahude kai taurin kai, ai da aya ɗaya sai ka sallama. Suka gangara suna tafiya, Annabi sai ya ce anya ko zaka biyayya, zaka ba Allah nan ko? Ce zan bi wallahi, ba a zo kan da zan bi bane har yanzu, duk wannan abun ba a zo ba. Suka je wani gangare suka kwanta, Annabi Isa ya bacci a nan bai farka ba. Wannan ba Yahuda da ya ga Annabi Isa ya bacci, ya ɗora kansa akan sandar, sai ya zira hannunsa ƙarƙashin kan Annabi Isa, ya zare sandar a hankali, sai ya ajiye ta guɗe, sai ya zama hannun, sai ya ɗauke sandar ya gudu. Iba Annabi Isa an i gangara alƙarya, sai tara an taru, ɗan sarkin garin ya mutu, an rasa yadda za a yi da shi. Sai zo ya ce me ake? Aka ce wallahi ɗan sarki ne ya mutu, su ma ike yi ransa dai da wuya ita shi, cuta an rasa kanta, ana neman mai magani, da akwai mai warkar da shi, wannan warkarwa za a azurta shi. Sai ce a kai ni gun sarkin. Aka kai shi gun sarki.
Sai ce sarki muna warkarwa, makaho zan tashe shi, kuturu, gurgu, komai. To ai ya ga wai Annabi Isa da sanda yake tasarrufi, shi saboda ya tsince ta shi ma zai iya. Suna zuwa sai sarki ice to kai ne mai tayawa? Eh. Ya kake tayawa? Ya ce kai dai zira mun ido, me za a ban? Sarki ice duk abin da kake so zan baka inda yaron nan ya tashi. Sai ce to aje da ni kan yaron. Aka je da shi kansa, ya kaɗa sandan nan. Sarki ice kai kaka da ke yaron nan. Sai ce a tashi zai ai. Ya samu kan yaron nan ya daka, yaro ya mika sai ya mutu. To shi ba annabi ba ne. Sai sarki ce a kama shi, aka kama shi aka rirriƙe shi. Ice yanzu kai idan baka da tausayi yaron yana suma. Ice kuskure aka samu amma da tashi zai yi. To shi ba annabi ba ne ko? Annabin shi yake tayowa. Annabi Isa ya farka izo ya tara an kama wannan mutum an kashe shi, sarki ya sa an kashe shi. An yi kace-kace da shi cikin jini, gawa tana gu ɗaya, sandan kuma ga can an jingine ta gu ɗaya. Annabi Isa ya gangaro sai itaras, sai ce kai me ake ana? Aka ce wallahi wani mutum ne wai mai magani, ya ɗau waccan sanda ida kiɗan sarki ya mutu. Ana faɗa ka Annabi Isa sai ya gano to sandar ya ɗauke mar dan ya zo ya samu kuɗi da ita kuma ta ɓaci, tunda shi ba annabi ba ne. Annabi Isa zo ya ɗauki wannan sandar da ijijjiga ta, sai aka jinin jikinta kwalab ya zube, ya riƙe ta. Sai ya ce ina sarkin? Aka je ga ya ce sarki wancan ai ba annabi, ni ne Annabi Isa ɗan Maryam, ni nake tayarwa da izinin Allah. Ina ɗan? Ce gashi can. Annabi Isa ya zo da sanda, ya ce kakka da ki ga wannan, kaga an ka dake ta yanda wancan ida ka kai ma haka zaka. Ice a ni annabin Allah ne. To fa in ka dake shi bai tashi ba, kai ma za mu dake ka. Ice eh ya yadda. Ice amma in ya tashi za ku yi imani? Sarki ce za mu baka kuɗi. Ce ba na buƙatar komai na duniya, imani kawai nake so a yi da Allah. Suka ce to in mun ga wannan za mu yi imani. Annabi Isa alayhi salatu wasalam ya kaɗa sandan nan ita cikin yaron nan, yaron ya wata miƙa sai ya amayo wani abu kamar jemagu. Ashe wasu 'ya'yan shaiɗanu ne suka ƙadandane cikin yaron ya kasa sukuni. Yaron ya miƙe ita bugun babansa a guje runguma. Ya zo ita kiwon nan shi ma ya tashi, ice kun bi izinillah. Shi ma wannan bayahudan ya tashi, ciwon jikinsa Annabi Isa ya girgiza da ya ɓamar taban ya fita gaba ɗaya zama kamar inda yake da. Sai ce to kai kaga an kashe ka? Ice eh. Ka kashe wancan? Ice eh. To Ubangiji na duk ya tashe ku, don wannan itashe ka itashi wancan gurasan nawa ce? Ce ɗaya ce. Ai ka san su annaba akwai ganin aya. Yanzu in wani ne duk wannan abun ba za a yi shi ba. Ai in wannan aya farko yana ganin ta magana ta ƙare sai ya sallama. To wallahi shi bai imani ba. Sarkin na ya tara mutane ce to wannan annabin Allah ne ya kamata a bi shi. Annabi Isa a ya samu tsirari suke bautar Allah, amma duk da haka suna haɗawa da ɗan wani abu kaɗan. Wasu masu zane suka zana Annabi Isa. In suka zo ibadar sai su ajiye Annabi Isan sai su rinka bauta masa. Annabi Isa ya ce to ai wannan gunki ne, ba ni za ku bauta ba, akwai Allah. To su abun da ba sa so kafirai kawai su yi sallah ba komai a gabansu ba zai ba, sai dai ka ajiye musu wani ɗan dutse ko yaya iki, suna kallo su ƙudurce Allah ne su bauta masa, ko takalmi ko saniya, duk sun yarda da wannan. Amma su ta dungure dungure ba kowa a gabansu, gaskiya ba su yi wannan ba. Alkitabu ba sa wannan. Wannan ta sa Annabi Isa ya tafi wannan ba Yahuda ya bi shi. Ya aka yi ne? Ice kai menene imaninka? Ice ɗaya ne tak. Ice nan muna daji, in dai kana so in yarda da Allahnka ɗaya ne, abin da za ka yi mun, Allahnka zai iya azurta ni in zama mai kuɗi a nan dajin? Sai ce zai iya. Sai ce to in ko ya azurta ni, yana azurta ni shine magana ƙarshe zan yi imani. Sai Annabi Isa ce to tara yashi guda biyu a nan. Ya tara yashi a nan, ya tara yashi a nan. Annabi Isa ya sa ɓallo ganyayyaki, irfa wannan yashin, irfa wannan yashin. Ya kaɗa wannan sandan ida kiyashin zama dinariya da izinin Allah. Sai turos, wannan ma turos. Sai buɗe sai ce to abin da za a yi, wannan kasan naka ne, ka gane? Ya ce e. Ice wannan kuma wanda ya ci gurasan nan guda ɗayan nan an same shi to nasa ne. Sai ce to in gaya ma gaskiya? Ice e. To gaskiya ni na ci gurasan nan, kaga sai in haɗa da wannan da wannan duka suna ne.
Shi kaji imaninsa, imaninsa kuɗi kawai. Sai ce haka ne, ce to gashi nan ni na tafi. Sai Annabi Isa yana ya tafiyarsa, ya ƙyale shi ana. Da ya tafi sai yake tunanin ya za a ɗebi kuɗin nan a kai su cikin gari, kai ya tafi wani ya ci karo da su, kuma in yana nan ba za a ɗeba kuɗin ba, ga kuɗin ya zama tashin hankali a gunsa. Ya ta rami, ya ta rami, ya ta rami, ya ta rami, kullun ya yi sai da ramin ne ya zurfi, irin ka tura su ya tura su, sai da ya cike tab, ya ɗauko ganye ya zuba, ya ɗauko su abubuwa ya ɓatar da wajen. Sannan izo gida ya samu buhuna, ya zo cikin dare irin ka ɗurawa, ya rinka ɗurawa, ya ɗinke, ya ɗura, sai da ya ɗinke su gaba ɗaya. To yanda za a ɗebo su a kawo cikin gari kuma tashin hankali ne. Sai izo ya ware ɗaki a gidansa, sai ya samu wasu mutane guda biyu, sai ce to ku zan haye ku, aiki kawai za ku yi min. An ce su uku ne, aka ce su biyu ne. Ice ba za ku tafi tare ba, ku ɗauko jakuna da mangala, in na zubo muku kayan in kun zo a nan za ku juye shi. Kuna ji? Suka ce ya taho da su. Ana zuwa sai ya ɗauki buhu uku ya ɗora wannan, ice in ka je ka buɗe ɗakin nan in ka zuba kar ka tsaya tone-tone, in an buɗa makancewa ake. Ya tsorata shi da wannan. Kana ji na? Ya ce e. Ice kai kuma in ka ɗiba, in wannan ya dawo kai kuma sai ka tafi. Suka ce to akwai ɗan uwanmu shi ma za mu iya to. Ice ku to da shi, kayan suna da yawa. To matsalar da ta faru, wancan da ikai kayan nan sai ya duba ya ga cewar dinariyoyi ne a ciki. Sai ce to tun da haka ne ko wa'annan kuɗin sai sun zama nawa. Sai ya siyo gurasa, sai ya zuba mata tafi ta tsumu, sai ya to da ita. Ya to hanya wa'annan guda biyun su kuma garin a ɗebi kayan a fito, sai suka ga dinarin yana bullutsowa daga ciki. Ɗaya sai ya ce da ɗaya kawai mu shaƙe shi ya mutu a dajin nan. To kowa akan kuɗi ne, kowa bala'i ne. Suka yi suka riƙe, aka yi tadda malmalko a nan, ƙarshe suka kashe shi. Suka kashe shi, suka ɓuya akan saman bishiya. Wannan mutum ya zo da abincin dafi bai ga kowa ba. Can da bai ga kowa ba, ya sunkuya zai ɗiba, suka duro suka shaƙe suka kashe shi. Suka ci gurasan nan su ma suka mutu. Maga ta zan kuɗi. Su duka duka sun mutu. Annabi Isa ya gangaro, a'a, sai ga asalin wannan kuɗin nasa ne, ga wayannan guda ukun da sun mutu, ga jakuna a guɗe, ga buhuna an ɗaure. Annabi Isa ya zo ya ɗau wannan sanda, ƙumbi izinillah, sai ka tashi ƙumbi, duk ya tashe su. Wa'annan in sun tashi sai su nan a guje. Shi ko mai kuɗin ana tashinsa da ito irin gumu dukiyar nan sai ake cewa ta wace kashe ni suka yi. Eh, ai shi kuɗin suna ransa. So wayancan sun ji ba kyau sun gudu, shi kuma abin yana ransa ya zo ya rungumi dukiyar. Sai Annabi Isa ya ce to kaga ka yadda da Allah ɗaya ne. Sai ga Jibril ya zo, Allah ce ya Isa a gaya ma wannan fa imaninsa kuɗin nan ba zai taɓa yadda da Allahu ba, a ransa ma babu kai, abin da yake zuciyarsa wannan kuɗin ne. Sai ce to Jibril in haka ne ka gaya Allah ma ai girgiza iya nan da kuɗin duk su hallaka duk gaba ɗayansu. Shikenan wannan Annabi Isa ya gaba, yana gaba sai ji wowogun ya faɗa sai ƙura. Shikenan ƙarshen wannan mu'amalar tasa kenan. Shi sa ba Yahuda ya karɓi addini wai yayi irin addinin ka ba zai ba. Addininsa kawai rigima kuɗi a duniya shine kawai. In ka ga rigima akan kuɗi ne, kuma har yanzu wannan siffar ce dama. Annabi Isa alayhi salatu wassalam wannan ta zamo ita ce al'adarsa. Annabi Isa ije nan ya wa'azi, ya je nan ya wa'azi, sai ya gangara wajen wasu hawariyawa. A irin tafiye-tafiyen da ike yana zuwa gun hawariya wannan suna ƙasa can da Baitul Maqdisi. Ya je ya wa'azi, ya wa'azi, ya tunatar, ya sake tunatarwa. Suka ce ya Isa bin Maryam, muna so akwai wani annabi Uzairu yau shekararsa 4000 da mutuwa, muke so ka tashe shi. In dai ka tashi annabi Uzairu ɗin nan, to ba makawa mun yadda kai annabin Allah ne, ko ba za mu shirka da kai ba. Ya ce haka ne? Suka ce e, ku zo ku shirya da ni kabarin Uzairu.
Aka ɗauki Annabi Isa ana tafiya waje bayan waje har aka kai shi kabarin Annabi Uzairu. Ice nan ne kabarin? Aka ce e. Annabi Isa sai ya cire rawanin kansa ya shimfiɗa kan kabarin Annabi Uzairu, ya ɗauki wannan sanda tasa izo daidai kansa, ya Uzairu qum bi iznillah, idda kigun sai gun ya dare. Annabi Uzairu sai ya fito, dama babba ne. Annabi Isa ya kama hannunsa ya fito da shi, annabin Allah ne. Wanne Yahuda suka ce Uzairu ɗan Allah ne, sun yadda da cewa ɗan Allah ne saboda ɗan abin da Allah ya nuna musu. Ka san su Yahudu da Nasara wasu irin mutane ne, in suka ga abu a aikace to su wannan abun sai su rinka ganin ba zai taɓa yiwuwa ba. Annabi Uzairu ɗin nan ba Yahude ne shi ma, yassa ce yar shekara 15 fa su abin da ya hallakar da su kuma ya fito daga gida ya batta a gida ya shekara 15, ya zo zai shige ta Antakiya sai ga garin gaba ɗaya ya faɗa, kowa ya mutu a garin gaba ɗaya. Sai koma can ya ɗaura jakinsa, ya shimfiɗa bujinsa, ya ɗauki ruman da kunu na alkama yana sha da tururinsa da komai da tufa a hannunsa. Kawai sai ya ɗarsa a ransa ya ce, a yanzu koyaushe Allah zai raya ƙasusuwan nan. Fa amata wallahu mi'ata amin. Qur'ani ya ce da mu muka kashe shi shekara 100 a nan Annabi Uzairu. Thumma ba'athahu, sannan Allah ya tashe shi. Qala kam labista? Qur'ani sai yake ba mu labari, shin ka daɗe a nan a zaune? Qala labistu yawman aw ba'd yawmin. Ya ga shi da yamma i zauna shi Annabi Uzairu, kuma iga daidai yamman ne sai ya ce kai kwana na ɗaya, kai ban kwana ba ma shashin kwana ne. Allah ce bal labista mi'ata amin, shekara ka 100 a nan a zaune. Ka san da yawan nan abun sai Allah ya kashe shi. Shi sa wani abun Qur'ani ya gaya maka sai ka ga in ba Qur'ani ba ne, shi sa ba a so a rinka yawan ta bayan Allah. Kaga wannan Alqur'ani ne yake baka labari, zama kawai ya fa aka zare ransa shekara 100 aka kashe shi. Amma da aka damar da ran sai ya ce shi bai kwana ɗaya ba ma, kawai shi yanzu yi kwanta sai ya ce awo ba da yawmin ko ma shashin yau, kaga bai kwana ɗaya ba kenan. Sai Allah ya ce shekara ka 100 a nan, kalla abincinka da abin shan ka lam ya tasanna, bai jirkita ba, kuninka da yake ɗimi shekara 100 ban bari ya huce ba don iko irin namu Allah kenan. Shekara 100 a ce kuninka bai huce ba, yanzu wa zai dama kunu daga safiya zuwa yammaci bai huce ba? Ai hucewa zai ko? To yi shekara 100 a nan bai huce ba, gurasar bata huce ba, inibin bai riɓe ba. Ya duba kuma ita ba ya ji ɗumin, kuma Allah ya ce shekararsa 100, sai ya ce amma kalli jakinka don mu nuna ma aya. Da ya kalli turken jakin sai ya ga farin ƙashi, da ya je ya taɓa sai ya ga ya zama rimimi, darsar rimimi, ƙashin ya radaddage, fatar babu, naman babu, jijiyar babu, bare jini. Allah ya ce to Uzairu koma guɗe mu ta yamma da jakin, ka san masu iko ne mu, in mun kashe muna rayawa. Haka ya koma gu ɗaya, ya ga inda ƙashin ya tafi ya murgino, ya murgino, fata ta murgino, jijiya komai ya murgino, jakin ya koma wani abu ya zo ya daki tsakiyar kan, ashe ran jakin ne ya miƙe ya girgiza, ice kai inna Allah ala kulli shay'in qadirun, shine ƙarshen ayar. Ice na yadda Allah mai iko ya kashe ne iraya. Annabi Uzairu ya hau kan jakin nan fa sai ya gida, yana zuwa gida ita da duk alƙarya an canja ta gaba ɗaya kamar ba garin da ya sani ba. Yana zuwa sai ya ce da Allah ina tambaya ina ne gidan Annabi Uzairu? Aka ce Annabi Uzairu ai nan gidansa ne. Ijogun wani tsoho a durƙushe ya durƙusa haka yana zaune, sai ce dattijo ina ne gidan Uzairu? Sai ce ai nan ne. Sai ce ai ni ne Uzairu. Tsohon ya kai ce kai yaro, yassa fa da ibari ita ta haifi ɗa, ni kuma jikan Uzairu ne, kai kuma ɗana ya girme ka. To shekararsa 35 ko sakan bai ƙara ba a wancan shekara 100 ɗin da aka ƙara ma, yana ɗan shekara 135, amma fa a yaron matashi a haka idawo saboda hikima ta Allah. Sai ce ai ni ne Uzairu. Suka sai wannan dattijo ya ce a'a, ka san Uzairu kuwa? Yassa ma tana ciki ba ta iya tafiya wacce kakata, kai kuma ɗana aka kira ɗan tsohon shekararsa 40, ya girmi ɗan shekara 35, jikan jikan Uzairu kenan. Ita ko da aka je ta ragwargwaje a gida, yarsa fa ta fari kenan, shekara 100 da 15 shekarunta, ta tsufa, shi kuma 135. Yahuda suka taru, sai ta ce to shi dai baba a nan ɗinsa an rubuta Uzairu nabiyullahi, in shi ne a duba. Ana duba sai gashi. Suka ce to kai ɗan Allah ne. Haka ƙur'ani ya gaya mana. Suka ce Uzairu ɗan Allah ne, shi sa baya tsufa. Inda Allah baya tsufa, shi ma ɗansa baya tsufa. Kasan kafiri ba kyau, in tunaninsa ya tafi nan, a nan yake tafiya. To wannan ta sa Annabi Isa ɗan Maryam da ita shi Uzairu ɗin nan alayhi salatu wassalam ya ba su labari, ce ku riƙe Annabi Isa, wallahi annabin Allah ne. Suka ce tsaya, Uzairu sadda ya rasu baƙin gashi ne da shi, ya muka gan shi da fari? Sai Uzairu ce ku tsaya mutane na, mutanen Annabi Isa, wallahi da Isa ya ce kun bi iznillah, ƙarar faɗar da ya neza ta alƙiyama ce za ta tsaya. Shi sa take a nan gashi na ya canja kansa da kansa. Shi sa Annabi Muhammadu yake cewa wallahi tunda Allah ya ce ranar da yara ƙanana ƙanana za su tashi da furfura, yawma yaj'al luldani shi ba, haka Allah ya ce ran alkiyama. Allah ce rana ce fa da yara za su tayi da furfura a kansu saboda tsoron busar wannan alkiyamas. Manya ne ba sa kula da ita. Shi sa ba wanda zai je gaban Allah da farin gashi da bakin gashi, kowa jinjiri ma da farin gashi zai je. In an tambaye ce tsoron wannan busar ce ta janyo ma haka. To wannan ta sa Annabi Uzairu ya ba su shawara, i ba su shawarwari, suka ce to mun yadda. Da yake su hawariyawa sun taimaki Annabi Isa, amma taimakonsu na ƙarshe me suka ce masa? Suka ce ya Isa, duk abin da muka ce kai kana yi, za ka iya halattar mana wani abu wanda muke ganin in ka yi shi, in bar da kai duk duniya ba mai iya irin wannan? Sai ya ce me kuke so in muku? Sai suka ce kai mana ɗawusu, ɗawusun nan kai mana shi da taɓo, taɓan nan in kai mana shi da ɗawusun nan, mu yanka taɓan nan mu ga jini, mu fige gashin ya fita, mu tsaga jiki mu ga nama, mu gasa kuma mu ci nama ne. Sai ce wannan agun Allah abu ne kankane ai. Suka ce to zo kai. Suka ɗebo mata taɓo kala kala a gabansu. Annabi Isa ya kwaɓa taɓan, duk abin da ake wa tsuntsu Annabi Isa ya yi wa wannan tsuntsun. Da ya gama sai ya ɗau mayafinsa ya rufe, sai ce ya kai wannan taɓo ka zama ɗawusu amma da izinin Allah. Da ida ki taɓan kawai sai wannan taɓan ya zama ɗawusu, ita shi da mayafin Annabi Isa ya sama. Mayafin kawai suke gani, da ika da fiffike mayafin ya to falau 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 akan iska, ba inda ya tsaya sai kan Annabi Isa. Sannan ɗawusun kuma ita shi ya sama ya sama, idawo ya gaba ya yamma ya kudu ya aro, ya zo gaban Annabi Isa ya tsaya. Sai ce to ga abin da kuka tambaya. Suka ce eh gaskiya ne yayi, amma ka san mun ce za mu kama shi mu yanka, mu fige mu ga gashi ne na ɗawusu, mu yanka mu ga tsoka, mu gasa a bakinmu mu ci nama. Annabi Isa ce ɗawusu sauko nan da izinin Allah. Sai idira yana dira ya kama shi da hannunsa, Isa ya basu, suka ɗauko wuƙa suka yanka, jini ya ta tsarto har ya ɓaɓɓata su, aka fige gashi ya tashi, suka yanka naman aka cika daro. Annabi Isa ya koma guɗe, Jibrilu izo mai ce Allah ya ce ka taɓa wannan garwar tasu, in ka taɓa mutane 1000 hawariyawa kowa sai ya ci wannan naman tsuntsun ya bashi. Tsuntsu ne fa guda ɗaya, yanzu ko iya mu nan a ce ɗawusu guda ɗaya, ai wani ma ba zai samu ba, sai dai ɗan zaki zakin kawai. Haka ya da ije ya taɓa wannan daren yadda hulugub aka buɗe shi yana tirri, Annabi Isa ce kowa ya ci, sai da hawariya 1000 suka ci. Suna gama ci suka ce kai ubangijinka da iko yake, to Isa zai iya saukan mana da wata gara daga sama mu ga tato ba a nan duniya ba, a daga sama a ɗauko kayan a ka duniya. Hawariyawa kenan. To kaga duk wannan kissa ta Annabi Isa cikin suratul Ma'idati. Ma'ida ba ita ce garar ba. Ma'ida abin take nufi kamar a ce wannan tebur ɗin a zubo wani abu a kai, a zo a kewaye, amma kayan kai wanda ba mu saba ci ba. Yanzu nan ba mu samu cin ɗawusu ba, duk da ban san dai kowa da kowa a nan ba.
To haka ne, a yanka irinsa duk a jejjera a nan, a ce kowa ya zo ya ci bashi. To kamar irin wa'annan, irin su ruman da makamantansu. Annabi Isa ishuru ya ce, to ku hawariyawa da nake ganin za ku taimake ni, amma ya yiwu a ce sai kun ce an saukar muku da wani abu, duk abin da na muku a duniya bai ishe ku ba. Suka ce wannan shine na ƙarshe, in kai mana wannan to mun yadda Allahnka zai iya komai, kuma ba za mu shirka da Allahnka ba. Annabi Isa ya fito wajen gari, ije ya zauna kan dutse. Jibril ya ce Allah ya ce ka roƙe shi man dan gara sai ya saukar da ita. Shi ne kuma gu ɗaya ya ɗaga murya sama ya ce, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu la'idan li'awwalina wa akhirina warzuqna wa anta khairur raziqin. Haka Qur'ani ya gaya mana abin da Annabi Isa ya faɗa kenan. Isa ne ya faɗi kalma, amma Qur'ani sai yake ba mu labari. Amma Annabi Isa shi wannan addu'a. Sai Allah ya turo Jibril, ka je ka ce da Annabi Isa, ma'idan nan za mu saukan musu da ita ranan mai ranar Lahadi za a saukar da ma'idas. Za ta zo musu dabda lokacin la'asar. In ta tashi sauka kuma za ta zo a cikin wata hasumiya. Allah zai ba da hasumiya, wato kamar bene. Mala'iku za su ɗauko ta daga sama a kawo ta. Kala abinci ne guda biyar a ciki, da mai romo, da gasasshe, da wannan ike kuma soyayye ne, da kuma kayan marmari a ciki. Allah kai, Allah da gwaninta yake. Wallahi kifin ma sai da aka zubo yaji a gefensa. Allah ya zubo yaji. Ya san wai za su tambaye wannan abu. To shine fa Allah subhanahu wata'ala da lokaci yayi, Annabi Isa izo, hawariyawa sun fito, an cika wajen, kowa ya fito. Me ake so a gani? Gara ta zo daga sama. Annabi Isa ya addu'a, ya ce Allah ka sauka mana da gara daga sama, ta zama wani idi, wani abun farin ciki, farkonmu da ƙarshenmu kowa ici ibari. Haka Allah ya mala'iku guda 40 a gefenta, 40 a dama, 40 a sama da ita, 40 a ƙasa, suka ɗauko ta. Kwananta uku tana sauka. Ma'ana da ta taho, Annabi Isa gashi ya tara mutane, ana ganin abun gashi nan tun daga sama ya hudo, ina tahowa sai ya tsaya cak. Ana ta sauraro, ana ta sauraro, ga Annabi Isa, ga jama'ar, kowa sai da duniya aka kwaza mata, kowa ta gani, kowa ya gani. Dare ya kai dare, ka san hawariya da naci. Annabi Isa ya ce to mu bari sai gobe. Suka ce ai mu ko kyauta ido ba za mu, muna nan sai ta sauko. Haka suka yi, wallahi suka zira ido, a nan suka kwana. Annabi Isa da safe ya fito ce kuna nan? Suka ce muna nan, ai ga ta nan dan kar ta ɓace shi za muka zira mata ido. Ga girgijen suna kallo ba sa ganin mala'iku. Rana ta biyu tana towa, tana towa, tana towa, tana towa, ta zo dab da dab ga sigata. Annabi Isa dare kai dare ce to ni ba a nan zamo. Suka ce ai kai dai tafiyarka, mun kaga mun bannan sai ta sauko mu an ci wannan abincin sannan. Sai a rana ta uku ta zo kamar daidai setun wannan ginin haka ta zo ta tsaya cak. Kaga ta me ta gama zuwa duniya. Annabi Isa ya zo, Jibril ya ce to Allah ya ce gagara nan ya kawo kifi ne Allah ya gasa da kansa, kifi ne ba ɓawo ba ƙaya, ba abin da za a jefa, komai za a taune shi ne, kuma mai daɗin haɗiya. Duk wata cuta ta duniya akwai maganinta a jikin wannan kifin, ba wanda zai ci mai cuta sai ya warke. Allah ya ce a gaya ma wannan kifin a gashe yake, akwai mai romo in suna so, akwai soyayye, wannan igasa in roman Allah ne. Kasa duk kayan aljanna wannan yayi Allah ne yayi. Mala'iku fitowa suka yi kawai suka ga aljanna, ba san sadda Allah ya ta ba. Duk abin da ke ciki kun fa yakunu ci. Shi sa Annabi Muhammadu yake kwadaitar da sahabbai mu kenan haƙi zuwa kanmu, yake cewa kar ku saki ku rayuwar da ba ku samu aljanna Allah ba. Aljannan nan ni'ima ne a cikinta, rahama ce ninkin ba ninki. In Allah ya baka ita shikenan ka gama. In ko ka samu kuskure to asara ta zo ma. Yace har ka zo ka ga alqur'ani ka shiga wuta kana kallo, Annabi ce to ta gaba za a saka ka. To ka ji dalili. Shi sa manzo Allah ya kwadaita da sahabbai, kuma alhamdulillah sahabbai sun yi riko, sun riƙe duk abin da Annabi ya gaya musu, wallahi ba sauka daga kan wannan maganar.
Kaga sahabi, sahabin annabi, sai ga yana gona yana noma, Qur'ani yana magana a kansa. Kaga sahabi ya to rigarsa ta fatattake, amma Allah yana magana a kansa. Haka duk sahabbai suka yi rayuwarsu saboda biyayya ga Allah da rayuwarsu. Wallahi ba wani sahabi mai rayuwa ta rabin awa dan rayuwar duniya, wai kamar a ce su a can ba suna majigi ba, su Abu Jahal, annabi can yana wa'azi sai suka balle majigi a can, ana yin wa'azi a nan sai sa wani abu a can. Su ne farkon wanda suka fara kago majigi a duniya. A hau da wakai a rinka suka da mashi, ana kaza, ana ihu nan, annabi yana karanta Alkur'ani. Abubakar Sadiq ce, a Rasulullah, mu ban nan mu koma. Ce ƙyale su, wataran can din ma nan za mu je mu wa'azi. Suna cika annabi kunne san ma ta kai Abaza ya zo ya ce, wannan wa'azin da kake fa mu daman mu kake, ka koma can man ka je kai wa'azinka, kana hana mu rayuwa, ku tunda ba za ku yi rayuwa ba mu ku ƙyale mu. Sai annabi ce, kun gani wannan rayuwar da kuke suke so su yi ba ta da tabbas. Duk wanda ya imani da Allah iya yadda da ni, kai sake ibiya ta duniya. Abun nan da na ɗora a kai, kun ga sai in waye gari gidana ba abinci, babu abin sha, riga ta guda uku, mayafi na guda biyu, tabar ma kan karau nake kwanciya, dan na san duniya barin ta za a yi. In yi musu wannan fa sahabi in yi je yana da kaya da yawa sai a babbe wanda ba su da shi. Hankalinsu itashi a tukubu wajen Allah. Ba gashi ana faɗa ba? Ka duba fa a lokacin da manzo Allah yake faɗan tun rayuwar Maka ce, yau shekara 1000 da wani abu gashi da maganas. Magana bata ƙare ba. To kullum manzo Allah bai da rayuwa ta awa ɗaya tasa a ce wannan ya mallake ta, wai dan rayuwar duniya bai da ita. Bai da ita. Mu ne sai ka je ka sa kayan kallo kai raba dare kana kallon tsiraicin Yahudawa da Nasara, ko kana kallon tsiraicin yaranka. Kuma Allah ya ce idanka da ganinka da jinka sai na tambaye ka inda ka karar da su. To Allah yana da kyau mu ma abun nan da wancan annabi yayi da sabon nan da suka yi, yana da kyau mu riko da shi, mu kiyaye wasu abubuwa, kar gaba ɗaya rayuwar ta tafi kawai akan rayuwar duniya ce. Mu rinka sassautawa, muna rarragewa. Wannan ta sa a taƙaice Annabi Isa ɗan Maryam, wannan gara da Allahu ya kawo ta, Jibril izo ya ce masa, to hannu za ka miƙa. Sai ya ce, Jibrilu, ba za ta iya saukowa nan a buɗa kowa ya gani ba, kar in miƙa hannu si zaton wani abu na yi abun ya sauko. Jibril ce, to ai ka ga mala'iku ne, ba za su iya ganin mala'iku ba. Allah ya ce, Jibrilu, abun da Isan ya ce ai ayi, a buɗe tsakiyar ta shiga abincin, kan ta dira ƙasan, sai da taiwo ƙasa kamar daidai ƙwannan, aka zo aka kewaye ta, na kan bishiya, na kan duwatsu, wani ɗauki wani ɗora shi kan wani, kowa sai ya gani. Allah ya ce kowa zai ganta. Isa, zo ka buɗe musu. Ƙofa ne da ita, aka buɗe nan ƙofa, aka buɗe nan ƙofa, sai gagara him a cikin wani yanki fari da kore, saman safari, kewayensa kore, ga 'yan ƙofa nan. Annabi Isa sai ya buɗa, yana buɗewa sai ga kifi tafkeke, kifin sai a haɗe mu nan gaba ɗaya, ƙato him. Sai Annabi Isa ya ce, to ga kifi nan na farko. Sai wani bahari, akwai Shamuna a cikinsu, sai ce, ya Isa, wannan kifi ga shi ƙato, to kan mu ci wannan kifi karaya shi mai ya fare mana magana ice daga Allah yake, kaji ba? To kifi ya magana ya ci kuwa? Annabi Isa ce, to kai wani tunani ne naka wannan? Allah fa ya ce wanda duk i kafirce daga wannan garar da ta zo zai ma azabar da bai taɓe wani a cikin bayinsa ba. Sai ce, ai ba haka ba ne, mu so muke mu ga kifin ya raye magana ya ce kuma shi daga Allah yake, sannan i koma a gashensa, sannan mu fara ci. Sai Jibril ice, Allah ya ce kai kiran kifin zai amsa, su matso su ji. Annabi sai ya ce haka ne? Ya ce eh. Ya ce to ku kun yadda? Suka ce eh, ai tunda wannan jagoran mu ne ya faɗa mun yadda. Annabi sai ya ce ya haza sama, ya ce na'am ya nabiyillah, Almasihu ruhullah. Sai buɗe ido war kifin i buɗe bakinsa, sai ɗaya ya ce da ɗaya, anya ba tsafi a wannan abin kuwa? Ka gani an zo gwiwa. Annabi Isa ya ce wallahi ina tsoratar da ku Allahu, wannan abar da ta zo. Annabi Isa fa gigi cewa yi da ya an matsa sai faɗi sujada ɗago saboda ganin abun da izo daga sama kai tsaye.
Ice da kifin koma inda kake, kifin ya koma. Annabi sai ya ce ku matso ku ci. Suka ce kai Isa, cin kifin nan anya zai yi a gunmu. Isa iyago farar tsokar jikin kifin haka ga ta a hannunsa. Sai ce to da Allah a kawo mara lafiya. Aka je aka ɗauko mara lafiya ranga-ranga. Annabi sai ya ce a buɗe bakinsa, aka buɗe, da aka matsa ma kifin yana ci sai wata irin bahaya irin ka zubar da wani baƙin abu. Take anan ya miƙe ya riƙe Annabi Isa ya kalma shahada. Annabi Isa ya ce to ku in ba za ku ci ba, a kan mara lafiya tsakanin makaho da kuturu da gurgu da mai ƙazuwa da mai kurkunu da mai waye, ita lissafa cutukan da yake da mutane. Aka zo fa aka yi layi, duk wanda ya ci sai warke, duk wanda ya ci sai da aka yi kwana 40 wannan gara ta tafi ta dawo, haka aka rinka yi a duniya. Gari gari, ƙasa ƙasa, yanki yanki, haka aka cika a Rum, Italiya. Kowa da kowa ya zo wannan alƙarya. Lokaci ya to za a kwana a nan. Dama an ce gobe za a ɗora, tunda ko rabi ba a yi ba gaskiyar magana. In aka zo gobe ko a ɗora shi ko a canja wani. Menene tambaya ce? To menene me?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A tambaya ce aka turo da ita, mai tambayar yana cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya. Menene hukuncin wanda in zai faɗi ko kuma zai zauna sai ka ji ya ce ya Shehu Ibrahim Inyas? Shi ne yake tambaya ji yadda abin yake. Allah ya ƙara wa malam lafiya.
To irin wa'annan wasu abubuwa ne guda biyu. Kamar yadda aka sani, ni da fahimtata a addini ko kai kuma da fahimtarka. Kai agunka idan na faɗa illa ce, ni kuma aguna in na faɗa ba illa ba ne. Ni na da malami na shehu na dan na faɗe shi akwai dalili guda biyu. Ina jin na taɓa faɗar wata ƙissa ta Shak Malam Sunusi Burham. Na taɓa faɗar wata ƙissa ta Asifu Ibnu Barhaya. Akwai ta sai da Amina wacce dalilinta aka yi dala'ilul khairati wa shawariqil anwari, ta dalilinta aka yi wannan. To kowanne mutum akwai inda yake fahimtar addini. A ƙarshe nake cewa in ka fahimci wannan kuskure ne to ka riƙe naka kai kuskuren, ni kuma na kuskuren in riƙe shi, tunda ni ba za ka iya gyaran ba, kai ba zan iya gyara maka ba. Kuma dama ba wani abu ne da aka ce lalle sai kai mun gyara ko ni sai ne maka ba. Sunusi Burham tafiya ike yi da mutanensa, har na ce in ka samu littafin nan Sharhu Ummu Ibrahim a kasuwa ake sai da shi ₦150 ne. Tauhidi ne wanda yake cewa Allah ba fari ba ne, ba baki ba ne, ba ja ba ne, ba kore ba ne, ba shuɗi ba ne, ba bulu ba ne, ba agrasa ba ne, ba kamar wahainiya yake ba, duk abin da ya kawo da shi canja yanayin irinsa. Ya ta maganganu akan wasu irin kaloli sai da ya gama kaf da duniya sannan ya koma sama. Duk da igama shi wannan malamin suka yi tafiya da ɗalibansa, sai ruwa ya haɗe. Suka ce shehi ruwa ya haɗa gun, ice i wanne ya ba mu izinin tafiya kan ƙasa, yau za mu hau kan ruwa saboda shi mu shige. Sai ce amma akwai matsala ɗaya, kar ku faɗa Allah, ni za ku faɗa. Ni zan shiga ina cewa ya hayyu ya Qayyim, ko kuma ku rinka ya Sunusi Burham. Kaga annan akwai bambancin fahimta. Kullum ana so ilimi ifadi, kakka tsuke shi a gu ɗaya. Tsuke ilimi shi yake janyo duk irin waɗannan musulma ake ta fama da su, a rasa kansu. Kaga haka akai, ice ku biyo ni ya hayu, sai gashi akan ruwa suna ya Sunusi Burham, yana ya hayu ya qayyimu, suna ya Sunusi Burham. A ciki aka samu irin dan fanɗare wannan, sai ce wannan ai shirka ce, kawai muna kiran wani mutum shi yana kiran Allah. Sai aka gallum ya ƙasa kawai, aka ce shehi ya nutse, ya ce subhanallah, Shi Sunusin ya nutse ya bi yaron, su kuma suna kan ruwan suna ta ya Sunusi Burham, ya Sunusi Burham. Shi kuma can ya nutse can sai ya ɗago da wannan muridi nasa aka kai shi bakin gaba, ya sha ya ƙoshi, cikin ne kurtsitsi. Sannan aka danna ruwan ya fita, suka yi mafi tafi da dawo hankalinsa. Sai suka ce kai yaya kai kaɗai ka nutse a cikinmu? Ice wallahi Shehu ya hayyun na faɗa sai na ji ne ƙasa kawai wallahi. Sai ce ai baka santa ba, ni ka sani. Faɗar kuma ba ina nufin ka bauta min ba, a'a ina nufin na fi ka sanin ya hayyu ya ƙayyimu, na san kalmomin ta kai baka shina ba, kai faɗar ta kawai kake a baki, ni ko na san ta, na san abin da ta kunsa. Shi sa ratsa ni da ta yi in ina faɗar ta kai ka faɗe ni sai faɗa ta ta ma amfani. Shi sa na ce ka faɗe ni kuma faɗi mai duka. To ka ji wannan fahimtar. Shi sa kullum ita fahimta biyu ce. Shi ya yadda wannan shehun ya fi sanin Allah, matafiyarsa ta Allahu ce. Shi sa na sha faɗa na ce ga misali, za ka ɗauki hoton gudu ka sa a nan ɗinka, dan kana son shi kafiri ne, amma in za a yi ma adalci ba za a ce shirka kai ba dan ka sa hotonsa, kawai sansa kake a siyasance, ko ba mai hana ka. Da musulmin da shi in ka so duk ɗaya ne a gun zaɓe, duk kowanne da tsarin constitution zai hau, ba wanda zai ɗau ƙur'ani ya ma wani abu, shikenan. Sai dai kawai wannan addinin ku ɗaya ta ɗauro zai ma sassauci addini fiye da wancan, shikenan. Amma dai abin da ya ɗauka ya tsaro na tsarin constitution ya hau kai, shi ma musulmin shi zai hau kai. Kaga duk tafiyar su daidai. To amma za ka ɗauke shi kamar na ƙofar gidanku, kamar na a motar ka, ba mai ce ma dan me. Kawai kana son sa, kana son ra'ayin siyasarsa. Wancan musulmi ne ma in aka sa shi ta ɗauro ku ɓata, ka ce ba na yi, ba shi nake so ba. Wannan kafirin an koma addini ba a ce ma kai alaƙa da shi ba. Don Allah ba haka ake yi ba? To za ka iya ɗaukar hoton Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani, ko ka ɗauki hoton Sidi Abdulkadir ko Shehu Man Nasiru Kabara, malamai ne wa'annan, ka sa a nan wani ce ga can mushriki, hoton wani ke sawa. Kaga bai ma adalci ba. Ko ba haka ake yi ba? Haka ake yi. To kullum akan so musulmi ya tsaya kan abin da ya fahimta, abin da bai fahimta ba ya ƙyale wa wanda ya fahimta ya fahimce shi. Wanda wannan abin da yake tawal da mu kenan, wannan kenan. Shehu Jazuli mai Dala'ilul Khairati da dan farauta ne, malami ne mafarauci, da yake da farautar da neman kuɗi ake da ita, ba irin ta yanzu bace. Ka je ka kewaye dajin tas da wuya ka samu zomo guda ɗaya, kai busu busu da kai. To na yanzu haka ake ko? Ka ga mutum ya ji ya dawo jakar ba komai kamas, kuma gobe sai ya koma. To su ko na da wallahi sai ga mutum yawo kayan su, ya bandar su da yawa, an zo ana siyarwa ta hanyar sai kuɗi. To Shehu Jazuli ya tafi da doki, ya tafi da kannuka da yaransa. Ran nan shi kaɗan sai ya tafi, daga shi sai dokinsa, sai kibiyarsa da kwari da bakansa. Da ya dawo ya gangaro ta wani gusu ya tadda rijiya, yana tsananin jin kishirwa, yana zuwa ileka rijiyar ba guga, kewayenta babu, ya rasa abin da zai. Wata mace tana gude sai da Amina a zaune, yana girma sai ta ce samari zo mana. Sai dawo, ya ga ruwa baka sha ba? Ice ai ba guga. Au sai da guga aka sha ruwan? Ice a sai da guga mana. Bai wai Allah kin taba gani in dai ba shiga ciki zan ba, kuma wannan rijiyar mai zurfi ya wai a shige ta ne? Sai ta ce a to zo ka sha ruwa. Ya sauko ta tako ta zo kusa da rijiyar ta leƙa, ta ce ruwa saboda ni ka taso sama. Ya taso su izo shafe, ta ce sha. A'a, ya ɗiba ita ba iji ruwa ne. To ai gaskiya ne ko ka taimar rufa su dabaru. Ya kaɗa hannunsa ya tabbatar da ya ɗiba isha i wanke jikinsa, ya ce to ta tafi guɗe ta zauna jikin wata bishiya. Sai ta wasu wasi ya kai ya kawo, ya kai ya kawo, kai sai yo kana sai ce to Allah an tambaye ki, ke wace ce ke? Ta ce ni mutum ce. Ice amma kina da bambanci da mutane. Ta ce to kai haka fahimta? Ice gaskiya ne, amma ina zuwa. Sai i dawo iga ruwan ya koma, sai ce ruwa ka taso dan ni shiru. Ha gani? Sai ya fahimci cewar abin da i gaya mata akwai bambanci tsakaninta da shi akwai. Sai da ya ce wallahi abin da na gaya miki haka ne, akwai bambanci, ni wallahi kin fi ne. Ta ce a ni ban fi ka ba.
Sai ce dan Allah ke ko me ya baki wannan matsayin? Ta ce salatin Annabi Muhammadu. Wallahi shi kadai ne. Sa'an na ce a raina da annabin, shi sa na ce ruwa dan ni abin da nake nufi dan annabin nan ɗina ruwa ka taso, sai ya taso kawai. Amma a kalmar da ta faɗa me ta ce dan ita, amma da ta zo ma fasara sai ta ce na faɗa ne a lokacin ne wa annabin salati yana nan ɗina, na ce ruwa dan ni, ni ɗin da na faɗa to annabi nake nufi. Sai ruwan ya taso kai amfani da shi. Sai ce to da Allah badda wannan, ta ce wallahi badda salatin ban riƙe komai ba, duk abin da na ce kuma ai mun sai an mun akan wannan salatin. Wallahi wannan abin sai daga ice a'a, ije gun ɗalibai da almajiransa, ice wata mace akan annabi ta keta mu ta shige, ya kamata muna mazaje ma mu keta mata ai. Shine fa idu kufa duk wani malami da ike da salati sai je ce algafarta malam, don Allah ina so ai mun salatin annabi. Ya karɓi nan, ya karɓi nan, ya karɓi nan, ya tattara salatai. Sannan shi kuma idu kufa nasa burecet sa Allah ya buɗe man ita, ya rinka gano wasu irin salatai, ya gano a taƙaice dai sai da ya haɗa dalailul khairati wa shawariqil anwari, da ya haɗa shi sai je ya samu malam akramakallahu, wallahi wani salati na yi. Malam ya buɗe haka, ka san malamai da hasada fa. Sai ya ce to kai waye sa ka? Sai ya ce wallahi kawai wata mace ce, ce mace ka daka ta mace. Ka ji fa? Eh, to ai ya ga shi bai ba wannan abun da ya san duk duniya sai ya yaɗu. Mutumin Andalus ne. Malamin ce to ai kai da kai wannan karambani ne isa ka, ai da kan kai sai ka zo ka samu. Ice to malai an riga an yi salatai na naka karɓa, kuma ni ma na yi wani gun ma idan ya tsaya sai in ji an ce in ce kaza. Sai ce to waye ke ce ma? Ice ni ina zaton annabi ne. Sai ce eh to wannan zaton ka ne kawai, kuma annabin ne. Wayannan almajirai yan uwansa a gaban malamin suka ce kai kawai tun da malam ya ci abu ka je ka ajiye abin nan, kar ka sake ka yaɗa shi. Sai wayannan yan uwan guda huɗu sai suka yi mafarki annabi ya zo musu. Sai ce ku ya ɓata lokaci dan ni ya yi min hidima, ni in karɓa, Allah ya karɓa, mala'iku su karɓa, annaba su karɓa, bishiyoyi su karɓa, dabbobi su karɓa, tsuntsaye su karɓa, ku ce ba kwa so. To wallahi kowa sai ya taya cikin ku bai da ido, ba mai warkar da ku sai wannan Shehu Jazulin, sai ya tofa muku ya ku tashi ku tafi. Suka farka kowanne a gidansu fa ike yayi mafarki da annabin, ije nan ije nan, duk yi musu wannan abu. Suka waye gari duk sun zama makafi. Ije ya sa malami ce yanzu kai malam da kanka ka karantar da ɗalibi ya sanni in sanar da shi yanda nake, izo i gaya ma ka ce karambani ne a kaina, ana karambani dama masoyina baya karambani, ba za ka iya magana ba sai ma magana. Sai ya tafi. Aka waye gari su makafi, malam kuma dunkum. To ba iya magana. Shi sa kake ganin su bayan Allah fahimtar su daban ce. Suka zo gun malam ya fito, malam wallahi jiya mun yi farki annabi ya ce ba za mu warke ba sai Jazuli ya mana tofiya ido. Algaba ta zai malam ba magana, to shi ma an daura harshen. Sai aka tura aka kira shi Jazuli, yana zuwa sai ce jiya annabi ya ce da ni zan muku tofiya ido, kaji fa duk wanda ya tofa mai yau sai idan ya buɗe. To ba a yi man na malamin ba, sai malamin ya rinka haka, shi ma a buɗe bakin. Shi sa ai mai ƙaunar annabi ba a ja da shi, Allah ne ya mabuɗi. To wasu sai ka ji suna sukan ai ya ce wai Allah kai salati adadin saninka. A'a, to wannan ya ce Allah ne fa ya ce shi da kansa da mala'iku suna salati. To kai ko ina ruwanka? Tunda Allah ya ce yana yi abin da ka ji Allah ya ce yana sallah ne, wa zai wa in yayi? Yana azumi ne, wa zai wa? Yana zakka, yana haji, amma sai ce yana salatin Annabi Muhammadu. Sai kiran masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, kuma sallu alaihi din ma wa sallimu, sai ce taslima. To magana ba ta ƙara, duk wani salati da zaka yi annabi in dai kai ma zaka iya, larabcin bai ɓaci ba, je ka ɗaki ƙago iwa Annabi Muhammadu, kuma wallahi Allah zai karɓa. Ai ba ce ba ga siga ɗaya dole sai da shi za a yi salatin ba. Abun da ya faru kenan, malam shi ma aka tofa mai, yana buɗewa sarkin garin sai ce to abun da za a yi, Sai mai dala'ili ce ni ga wata shawara ɗaya, ku haɗa wuta gaba ɗaya a saka littafin nan, in ya ƙone kuskure ne a ciki, in bai ƙone ba Allah ya karɓa. Sai sarki ya ce a bar shi, ba wani ƙona ma da za a yi, mu mun yadda da wannan abu, ba ni ma in gani. Da ya karɓa sai je kai shi ɗakin littattafai, ce da yaransa in dare ku haɗa ɗakin nan wuta. Wai ai shirya ma wayo yayi. Dare suka cilla ɗaki wuta. Ashe ma shi sarki akwai wasu littattafansa da in suka taɓu matsala ta zo. Ɗaki fa ya kama da wuta, ya can sai ya tuno akwai wata takarda wacce in ta taɓu ya taɓu. Wallahi billahi lazi duk abin da ke ɗakin sai da ya ƙone badda da la'ilal khairati. Shi kaɗai ne bai ƙone ba. Komai ya ƙone amma shi jikinsa ba abin da ya ƙona shi. Da tashin hankali da waye a ce a kashe wuta, aka jiga ɗakin jagab da la'ilin na ruwa ɗaya bai taɓa jikinsa ba. Haka aka ɗauko shi kamas. To tun daga nan fa aka rinka karanta da la'ilai. Ai ba ɗan Najeriya ne ya shi ba. Amma yanzu na ce akwai da la'ilin miliyan 1 a Najeriya ba zan kafara ba. Sun fi mako? To ka gani duk unguwa to duk da'ira sai kaga ana yi salatin annabi ne, ba wani abu aka yi a cikinsa ba. To kaga wannan fahimta ce. Shi sa in ba za a karanta shi ba kame bakinka, magana ta ratso kan manzon Allah. Kai kuma kar ka yadda a sa ka a cikin maƙiya annabi, ba za ka ji daɗi ba. Ai ba annabi ba, ko maƙocinka ma an yi fahimci ba ka ƙaunarsa, ai ba za ku shirya da shi ba, bare ko manzon Allah. To shi yasa dangane da wa'anda suke cewa in za su faɗi ya shehuwa ne, ya shehuwa ne, wannan shi ka ƙyale shi a fahimtarsa ya yarda da malaminsa. Kai kuma tunda ba za ka yi ba ishiru da bakinka, shi kenan ka ƙyale shi, babu sama da wannan. Shi ya fahimci malaminsa malaminsa ne, kai kuma ka fahimci wannan ba malaminka ba ne. Ta ɗauro shi malaminsa yana da ƙima a gunsa, ta ɗauro kai malaminka bai da ƙima a gunka. Shi kenan dama ya baya fice wannan. Saboda haka manyan bayan Allah sukan yi wannan. To wannan kenan a zamanance. To idan aka koma kuma a tsantsagoran addinance, kamar inda Annabi Muhammad ya faɗa, yace in za ka faɗi yana da kyau ka ce bismillah, ko ka ce ya arhamar rahimina, ko ya giyathal mustagisina, ya Allahu, ya rabbana. Duk wanda ka faɗa ya fi ka ce ya Shehu. An gane ai. In ka koma wancan karatun kenan. Yawwa, to kaga wannan kalmar ta fito daga ina? Bakin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To kaga wancan na gaya ma shi a zamanance ne, shi sa na ɗauko ma waɗanda za su ɗauki hoton wanda ba musulmi su amfani da shi ba tare da ka hana su ba. Haka ne ko? Ko ba za ka jefar da kalma ba, dan in ka sake dan ya sa hoton wani kafiri a siyasance ka ce ma kafirin ne, to kai ne kafirin. Domin shi a ransa ba yana nufin ibota wannan mutum ba, siyasa ce ta haɗa su, ina son sa ta ɗauro don wani ƙulli da zai karɓa. To kuma ba za ka yi ma, to ai haka ne, ba haka ba, ai haka ne ai. Ta ɗauro kai musulmin ya fi son ka da arnan, amma kai ba za ka bashi abin da wancan zai bashi ba, saboda haka zai bi shi ne kawai. To kaga idan mun duba sai mu ga cewar kar mu rinka zaluntar kanmu. Ga abu ma aikace duk muna yin sa, imo imo duk muna yin sa, wannan kowa kuma ya san haka ne. Shi sa yana da kyau wannan iga zai kama sunan Allah shine yafi, wannan iga zai kama shehunsa shehunsa shi kuma daban. Amma shi kansa Shehu, ai Shehu Ibrahim akwai babun tashinsa. In zai tashi ya yake cewa, ina cewa ya rabbil izza, ya ubangijin girma, haka yake faɗa shi Shehu Ibrahim, haka Shehu Tijjani, haka Sidi Abdulkadir, duk wannan suna faɗa wannan kalma, ya rabbil izzati, haka suke faɗa su. Duk sadda Shehu Ibrahim zai miƙi abin da yake faɗa kenan. To kaga in kai koyi da shi ma sai ka faɗe waccan abin da yake faɗa. Ba magana ta ƙare ba, tunda dama ai shi to su wa'annan shehunai ai bayin Allah ne. Ko kun taɓa jin wani ya ce su Allah ne? Duk wanda kaje ya ce Shehu Allah ne, kafiri ne, zindiki ne kawai, shirme ya tafi. Shehu baya kashewa, baya rayawa, baya ba da cuta, baya ba da lafiya. Mai bayarwa Allahu ne. A wannan wata fahimta ce aka yi wa bayin Allah. Yanzu ba wannan aka faɗi Shehu Jazulu ba? Shin ba Malaminsa ne ya kuskure ba aka nuna ma kuskurensa idawo kan hanya? Shin shi Shehu Jazulun bai fi malamin ba a nan? Tunda ya fi shi tafiya akan manzan Allah. To kamar haka wa'annan bayan Allah suke tafiya suke akan san manzan Allah, suka fika kai a gefe ka tsaya, su tsakiya suka tsunduma. Tunda kai akwai abun nan an gaya annabi sai kamar annabi kimarsa ba ta kai haka ba. Su kuwa an ka faɗi wannan sai su ga ai ka rage annabi. Su tsakiya suke dirmiya su nutse a cikin san annabi. Kullun tunaninsu akan annabi ne, kullun ya za su faɗa annabi, ya za su sanar da bayan Allah annabi. Kai kuma ba haka ce tunaninka ba, kaga tafiyar ku da su ba za su zo ɗaya ba. Shi sa to ina kiran yan uwa duk irin waɗannan maganganun kamata ya mu fice wannan matsayin ma na wani cewar an ce kaza an ce kaza, duk mu fice wannan. Allah ka riƙe kawai fahimtan ka riƙe tawa. Shikenan, kakka soki malami na, kan soki na ka, sai a zauna lafiya. Tunda kai ka yarda da malamin ka, ni na yarda da na, to shikenan ka ci gaba da san naka malamin, in ci gaba da san na malamin. Shikenan in muka yi wannan wallahi mun samu kyakkyawan haɗin kai. Wannan malamin Sunusi Burham na sha ba da kissarsa. Kissan nan da ibayar har yanzu ita take aiki. Gashi kanmu musulmi ya rarraba, wannan ya can, wannan ya nan, wannan ya nan, wannan ya nan. Kuma wallahi wallahi ba ƙaramar illa muke wa addinin Allah ba. Illa muke wa addini. Annabi Muhammadu ya haɗa kansa, bai ya haɗa kan addini, ya ɗaure mun warware muna kakkaryawa. Ni na yi nan, kai ka yi can, wannan yi nan, kuma wai duk musulmai ne mu gaba ɗaya. Ka soke ni soke ka ba shine karatu ba, shine addini ba. In ka ga ka soken na soke ka, tsanin fahimta kenan. Ɗalibansa suka ƙetare ruwan nan, wani ce shehi don Allah yaya ƙarfin addini ike ga musulmi? Sai ce kai amma ka iya tambaya, ku samun karare masu gaba biyu guda shida. Suka zaɓo kara mai gaba biyu guda shida, itayo ɓawo na rama ya ɗaure farkonsu da tsakiya da ƙarshe. Sai ce da Allah a cikin kuwa ya fi ƙarfi? Ɗaya ce shehi gani. Sai ce karya min karan nan. Yayyai ice ka taimaka da kanka ma da gwiwa ka dan ka ji daɗin karyawa. Ya sa a gwiwa ya ta da mala isa a ka idan na ɗayan yana tsuma, ya ce daina tsuma ba zai iya ba, kai ma za ka yi. Ai wai Allah Allah yake kai yayi shi yayi. Ya gama ya ce to karɓi kai. Yayyayyayi ikasa ice bai wannan duk suka kasa. Sai ya ce to uku ya riƙe nan, uku ya riƙe nan, ku karya min shi duk dabarar da ku yi. Suka suka kasa. Kun suka ce shai ai ba zai ba, ice na san ba za ku iya ba, ku ajiye karan anan. Suka ajiye. Ice haka addini ike da musulmi in sun haɗa kansu karab ba a iya buɗa su, ba a iya karya su. Kuna so ku ga lalacewar musulmi? Eh, ku kwance karan. A kwance, ice a karyan da ɗaiɗai ɗaiɗai da ka ɗauka ƙal sai ka ajiye. Ice hakan musulmi ike in ya raba kansa. A yi raga-raga da wa'ancan a rinka ‘yan iska ne a kashe su, sai an gama ba dai kana la ilaha illallah sai a da kanka. Duk tafiyar ku ɗaya ai su a gunsu. To kaga wannan matsalar mun kasa gano ta, kuma kullum haka take. Da malami ya kamo a sai ya saki layi, sai ya kama faɗan wa'ancan sun yi kaza, ka rabu da su, abin da ka ɗori kawai ka tafi a kansa. Wannan hanya ta fi kyau. Allah ka sa mu dace, Allah ka maimaita mana wannan aure, Allah ka sa albarka farkonsa da ƙarshenta da tsakiyarsa, dukkan abin ƙiya ciki Allah ka tsare, alfarma annabi alaihi salatu wassalam. To ciyama alheri, Allah ya maimaita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma ta san fa kashe ta za a yi. Yanzu wannan mai imanin za ka haɗa kanka da ita? Za a yi ta musu da wallahi ba ni ba ne. Haka ne ai, haka ne. To amma ita kaga ga abin da take cewa, ita a tsarkake ta. Wallahi haka aka yi, aka je aka yi mata rajamu, da aka yi mata rajamu me ya faru? Aka ɗauko ta a cikin jini kanta fa aka kwankwatse, sabai fa ake sawa ƙarfafa dutse kamar ƙwallon giginya za a sa, a ɗaure ta a haka wani kau ko ta ina ko ta ina. Allah ya ce in ka ji tausayi kai munafiki ne. Yanda ice ɗin nan ai shine zaman lafiya ayi. Da aka ɗauko ta cikin jini, ƙwaƙwalwarta nan tana ɗan zuba. Annabi ce a je a yi mata wanka, a yi mata likafani. Aka yi mata likafani. Wasu ‘yan uwanta suka taso, annabi ce an mata wanka, an mata likafani, aka ce eh. Sai ya ce to ina su Umar? Suka ce ga mu. Ina Abubakar? Ina Aliyu? Ina Uthmanu?
Ina wane? Duk wanda aka yi musu bishara da aljanna na annabi tattara su, sai ce ku zo mu tafi. Ana zuwa ce tana ina, aka ce gata. Sai manzo Allah ya ce ku yi layi a yi mata sallah. Shi da kansa ishige gaba zai mata sallah. Sai na Umar ce ya Rasulullahi zina tefa, ya ce Umar wallahi ta yi tuban da da za a raba shi ga duk masu zunubin Madina wallahi sai ya ishe su. Ita kadai tuban da ta wa Allah, wai da za a tattara 'yan Madina masu zunubi a raba musu wannan tuban da ta wallahi annabi ce duk sai ya yalwace su. Annabi ya mata sallah, aka je aka sa ta kabari, ya tsaya haka kan kabarin ya ce Allah ka gafarta mata, Allah ka yafe mata, Allah an wanke ta kamar inda ka faɗa, Allah ka wanke ta. Magana ba ta ƙare ba. Haka aka yi wa Gamidiya, aka yi tara waita. Duk in ka ɗauki littattafai na babin haddin zina za ga ita za ka fara gani a kai, irin ijtihadin da ta ɗau kanta ta bai Allahu dan a tsarkake ta. Haka aka yi wa Gamidiya. Kaga ba kama ta aka ba, ita ta zo da kanta ta ce ta yi. To kaga zamanin manzo Allah ba a kamawa, ba a taɓa kama wani an ce ga to sai wani shi kuma wannan wani abu ne ya faru. Masallaci na manzo sallallahu alaihi wasallama mata suna zuwa da asbahi, in aka zo aka yi sallah sai a toto. Akwai wani shi kuma wannan abun da ya faru a kansa, shi ma kama shi aka yi ba kama shi aka yi ba. Abu ne guda biyu ya faru. Na farko dama irin ai ana cewa kwarto ko? Kwarto. Eh to ai shi ne wai dan a fito da magana fili, ai ba shi ne mai bibiyan mataye ba, ba matarsa ba ije ya laɓe ta ƙaramin murya, ai shi ne kwarto. To shi a wancan zamanin annabin shi ba irin wannan abun ya ba. Shi kawai da igangaro igangaro sai ya zo ya laɓe jikin geza. An san geza ai, wata aba da take zama alƙalami wanda muke rubutu da shi. Izo nan ya laɓe, matar ta taho ta taho kawai ya falli kafarta sai ya kifi kanta, ta tura shi ta zagi da waye ina. Da iga wani ya taho bayan ya yi abun da ya yi sai ya dira kwari. Shi wannan ya zo yana cewa a garin ya me ya same ki? Jama'a suna zuwa waye miki? Sai ta ce wannan ne, wannan na tsayen kenan. Kawai sai ta nuna shi. Ka ce kai yanzu dama ba sallah ce ta kai ka masallacin Annabi ba. Ice wallahi ba ni ba ne. Kaga magana ta suka riƙe sai gun manzon Allah. Ana zuwa annabi kalle shi ya ɓata rai, yace ku koma da shi can ku ajiye shi. Da safiya ta annabi ya kiransa yace kai ne kai zina da wanci, yanzu haka za ka yi mun? Ni za ka yi wa haka? Ka zo ka yi sallah a bana ka je ka yi wannan? Su ce ya Rasulullahi ba zai Musa ba. Ka ji masu jin nauyin manzon Allah, ba fa shi ya abun ba, amma ce ya Rasulullahi ya shiru. Sai ya zauna kawai. Sai annabi ce to ga abun da ta ce kai mata, ku je wa kulle shi. Wani ɗan kurku ne, ɗan sijinu ne ƙarami haka aka saka shi. Ana nan ana nan aka zuwa gaya manzan Allah mutumin nan yana nan. Sai ya ce ai ba wani abu za a yi masa, rajamu za a yi masa. Ba dai yayi ba, ai maganar ta rajamu ce, kuma yayi aure. Aka ce eh. Aka zo za a yi sallah, ya ce da Allah a buɗe ni ma zan yi sallas. Annabi ce ku buɗe shi, amma in ya wanka da ruwan duniya ba zai wanke wannan zunubin ba, sai an ɗauraye shi. Izo ya alwala aka yi sallah da shi a bayan annabi. Shi duk bai irin damuwar kan nan nasa ba haka aka yanke mahukuncin rajamu. Wannan da ya abun yana kallo duk abin da ake yana nan, ya duma ya shiru bai kowa magana ba. Aka taho da wannan mutum, ga itacen da ake ɗaurewa za a ɗaure shi a yi rajamu, ga duwatsu, ana cewa kai magana man ka ce to ai me zan ce? Annabi ya ce na yi, in na ce ban ba kaga zan karyata shi, kuma ni da in faɗa haka ƙwara kawai mama kai ni in tafi magun Allah kawai. Ma magana ba ta ƙare ba, su aka suke yi ai jin nauyin manzon Allah ne da su. Shi wannan mutumin da ya abun nan da ya ji ya faɗi wannan maganar kawai sai ta ce salamu alaikum. Aka annabi ce amin wa alaikum salam. Ya rasulullahi wallahi ba shi ya abun nan ba, ni ne abun. Ya ce kai abun? Ya ce eh. Kai ne kai? Eh. Sai annabi ce a da wannan.
Sai annabi ya riƙe hannunsa ya janyo da shi kusa da shi, sai rinka shafa kansa ina kai haƙuri, isbir isbir, ya haƙuri, zuciyarka ta kwanta. Sai ya ce a kama wannan, shi wannan kuma yana kuka. So ni ce me yasa baka faɗa da farko ba? Ice ai abin da isa na tausaya man ne, da in samu azaba guda biyu ƙwara in samu ɗaya, in bari annabi ya wannan haddin, ni kuma ni ne abin a je alkiyama Allah ya tattara ni sa na a wuta, ƙwara in sha dutsen tun a nan kawai. Haka ne ai, haka ne ai, ko ƙwara dutsen ai, ko ba ƙwara dutsen ba, ai haka ne. Su sa bai duk abin da annabi faɗa ba sun gazgata shi, sun yadda abin haka ike. Mu ne muke ɗan dawutun kaɗan a kai, sai ka rinka kai kawo haka kana ganin wai gaske ne ko ba gaske ba ne. Amma ina faɗa kawai sun yanki. An ɗebi duwatsun an tara, sai ga Jibrilu alaihi salatu wasalam. Ya maikin Allah, Allah ce duk abin da suka faɗa haka ne. Da itan da shi wannan na farkon da na biyun, Allah ya ce duk ƙyale su, ya gafarta musu kuma. Duk tsoronsa ne isa suka yi aiki. Tsoron Allah ne duk isa suka yi tasalimi gaba ɗaya. Magana ba ta ƙare ba, me abun ne iyafe, za ka ce a'a. Shikenan annabi ta so ya ce to ku zo, ga Jibril ya zo, da kai da baka yi ba, da kai da kai, da ita kanta Allah ya ce duk ya gafarta muku. Jum kaɗan ana ta musu murna an gafarta musu. Ka san gafartawa? Wai an musu rahama. Aikin fa an yafe, gafara kuma an musu ita. Sun tafi aljanna. Mijinta sai ya taho kusa da annabi, izo ya zauna. Ya rasul, ai mata ta ce. Sai Jibril ce to ce ne shi ma an gafarta masa. Shi yasa ba a san kai shiru in ka ga matsala, i sauri ka gyaro ta. To shi ya ga da an musu rahama, shi kuma gashi a zaune. Sai ya magantu, sai Allah ya gafarta masa. Suka tafi duk gaba ɗaya, suka tafi rahama Allah. To wallahi tsoron Allah ba abin da baya bayarwa. Amma kaga rashin tsoron Allah ya fi komai ta'addanci a cikin addinin musulunci. To bayan nan annabi alaihi salatu wasallam ice rana ta ina take hudowa? To za ta daina fitowa ta gabas, ta yamma za ta fito ta faɗa gabas. Ka san ko bala'i ya fara towa. Rana ka daina ganin har abada ta hudo ta gabas, sai ta fito ta yamma ta faɗa gabas. Iska guguwa ta ina take tasowa? Ta gabas. Manzo Allah ce ta daina fitowa daga nan, daga nan za ta fito ta nan. Kaga bala'i ya zo sabo fil. Duk ran da kaga guguwa daga nan ta taso, to bala'i ya zo. To annabi ya ce in kaga wannan alkiyama ce ta gadan-gadan ta to babba. To wasu dabbobi mai kamar mutanen da ake ce musu ya ajuju wa Majuju za su fito ta cikin teku. In suka fito aikinsu shan ruwa da shan jini da shan bishiya. Duk girman bishiya in suka sa haƙuri suka cafe ta, sai su zuƙe ta ta bushe ta ƙandare su ruwa. Inda za ka tauna rake mai laushi ka zuƙe shi ka yadda tukar, haka suke wa bishiya, haka suke wa mutum. Eh, kwatancen yayi ko? Yau wato shikenan. Eh, to shine dalili. Haka za su sa baki su zuƙi ruwa su shanye ruwa. Sama har abada wallahi ba za ta kuma ɗigo ruwa guda ɗaya kan ƙasa ba. Bishiyoyi su bushe, ‘'yan itatuwa su ƙare, abinci ya ƙare. Manzo Allah ya ce zinace zinace ta yawa a ko ina kaje, duk gidan da kaje sai ka samu akwai muzinaci, in babu a gidan makota akwai. Ice kai zinar da ake yin ta mu yanzu ba da kyau ba. Ka bar Kano kai kallo, yara ne za ga suna ɗan zance an ɗan kusanci juna a nan a kyamata. To in ka tafi wata jihar a 'yan jihohin nan ba sai na faɗe su ba, hannu ake riƙewa a gaban uba da uwa a shiga cikin gida suna kallo. Ko da ka zo sai a ce tana ciki shiga. Ka ga meye wannan? Uba ne fa zai ce da saurayin shiga tana ɗaki, i shiga ya turo ƙyaure su yi masu tura ƙyaure. Me za a yi in ba zina ba? Annabi ya ce ba kyau mace da miji su keɓe mutuƙar ba zu muharrami ba ne, ba mijinta ba ne.
Sai shaidan ya zama na uku. To wannan ta sa manzo Allah ce wannan ina da cikin alamomin tashin alkiyama manya. Akwai wani ana ce masa Addujal Almasihu, ido ɗaya ne da shi a nan ƙato ɗaya idan ya shafe. Wata rana Annabi Muhammadu alayhi salatu ya fito haka zai girma, sai ga yara haka ‘yan ƙanana ne matasa haka, ba su fi shekara bakwai bakwai ba. Sai ce kai ku tafi gida. Guda uku suka tafi, ɗaya ya tsaya ce kai ma tafi, sai ce da Annabi kai ma tafi. Yaro ne ƙarami. Umar ce ah ya Rasulullah wannan wani yaro ne haka. Umar ya tafi irin ɗauko tsabgan nan ya koya masa hankali tunda bai san Annabi ba. Da ya ɗauko tsabga sai ya ce Umar tsaya, haza bala'un la bala'un mithluhu min ladun Adam ila yawmil qiyamati. Yace a Umar wannan bala'i kenan, ba bala'i kamar wannan tun daga kan Adam ba a samu bala'i irin wannan ba har zuwa tashin alkiyama. Haza ad-dujal, wannan shi ne zai zama dujal ai. Sai ce amma aikin Allah a kashe shi kawai. Sai ce ai qudiyal amru, Allah ya tsaro ne, magana ta ƙare. Annabi ce Umar zo mu bannan, sai suka yi nan. Shi wannan dai yaron yana yin gaba sai aka neme shi aka rasa shi, shi ake cewa ad-dajjal. To shi kuma a lokacin yake bayyana, yana wata ƙasa da ake ce mata Babila, ta nan zai fito shi kuma a dajin ta nan zai fito, yana nan cikin istidraji na Allah. Wani mutum ana ce mar Malam Mahadi zai bayyana a Iran, aka ce a Iraki zai bayyana, sunansa Mahadi. Duk wannan da ake cewa Mahadi ba su ba ne, shi wancan ɗin ko haihuwarsa ba a yi ba, iyayen iyayensa ma ba a haife su ba, amma dai yana nan. Annabi Muhammadu alayhi salatu ya faɗe shi a tarihi, ya ce Mahadi zai zo idan yi bayyana a matsayin malami, littattafai wa'annan da muke karanta nan za a jirkice su. Sannan akwai wani malami ana ce ma Hadir zai bayyana Egypt, wato Misira kenan, ta nan zai bayyana shi kuma Hadir, wannan muka sani na Ƙur'ani ɗin nan, Hadir zai bayyana a nan a zaman malami. Annabi Isa za a sauke shi a Sham, zai sauko a cikin wata sumiya, zai zo in nitsa cikin teku, zai fito da akwatu, akwai littattafai a cikin hadisan manzon Allah ingantattu da Alƙur'ani mai tsarki. Zai zama malami a Sham, zai tara ahal kitabi, a rinka aikata gora, barandami da sauran irin su takubba, su za a yi su kibiya, abin da bature ya taɓa ya lalace, babu bindiga, duk dai abin da ka sani babu shi, ya lalace. Sai a koma asalin da, asalin gargajiya kenan. To fa wa'azi ya balle, abincin masu imani a lokacin shine la ilaha illallah, abun shan su kuma subhanallahi. Ƙarfin imanin in ka faɗa sai a ɗauke ma yunwa ta kwana 40, ka ji ba kai ba ci ba kai ba sha. To ka ji tsarin da ake hawa. Idan Annabi Isa ya sauko zai aure, zai auri mace, idan ya aure ta za ta haifa ma ‘ya'ya maza guda biyu. Ina faɗa akwai ƙisasul anbiya'i, babun tarihin Annabi Isa ɗan Maryam. Wato in ka ɗauko duk wannan abun da na faɗa, sai abun ma da na tsallake duk za ka gan shi a jere, da abun da na tsallake ban faɗe shi ba. Sannan Annabi Isa ɗin nan zai zama malami, ya karantar da Alƙur'ani, ya karantar da hadisan Annabi. Sham ta ɗauki karatu, duk wani malami da kake buƙata in ka je Sham za ka same shi gaban Annabi Isa ɗan Maryam. Ga Haddir shi kuma Egypt, yana jami'a ta Azhar, amma a lokacin ba wannan jami'a ba, jami'a kansa da kansa, jami'a ta sufaye ta sanin Allah. Sannan ga shi Mahadi zai bayyana a Iraki, aka ce a Iran zai bayyana. Kaga wa'annan guda uku sai su musuluntar da duniya, amma kan su musuluntar sai ji labarin wani ana ce ma Dujal. Shi kuma izdirajin da aka yi masa, mutanen za zo gun ce to wane ne ka ce shine Allah, dama shi Allah zai fito shi Dujal.
Yunwa muke ji, sai ya ɗebi ƙasa ce zama gurasa, in yi watsa adadin ƙasa adadin gurasa a sama. Sauko sai ta sauko, sai ce a ɗiba a ci, sai a ɗiba a ci. Ke ruwa nasa na kansa, Allah duk ya ƙyale shi. To sai su ji ga wani mutum ya haɗa garke, ƙaƙƙarfan garke, sai ji labarin wani ana ce masa Isa. Isa yana zuwa a shak Malam Isa, ba Annabi Isa ba, baya zuwa matsayin annabi aka ci, don babu annabi bayan manzan Allah. Yawwa, zai zo yana wa'azi, sai Dujal iji labarinsa, shi ma sai iji labarin Dujal. Wani mutum ya bayyana a Babila amma ya ce shi Allah ne. Haddur sai ji labarin wani ana ce Malam Isa a Sham. Mahadi iji labarin wani a Misra ana ce masa Malam Haddur. Kaga duk sun zama shi Annabi Haddur ba matsayin annabi ba, Annabi Isa kowa a malami ne. Wa'annan guda uku kowa sai itananin ba ije haɗu da wannan, su ukun sai su haɗu. Ga Ƙur'ani, ga hadisi, ga sufantaka, kaga uku ta haɗa nan. Sai Mahadi ce to mun ji labarin wani Malam Isa ya ce shi Allah ne, ya kamata mu kai mu gaya tsarinsa yake. Sai ya ce to wa za a aika? Sai ya ce aiki Mahadi. Sai Hadir ice to ba dan an ware shi ba, ni da ni kuka aika, ina ganin zan ɗan fi ƙoƙari, domin ni ina tafiya da abu biyu, zan san wani abu a tare da shi. Sai a ittifaqi ya ce to ka ɗauki mutum 100,000 su bi ka. 100,000 haka ike sa a bayansa ya tafi itinkari Babila, ije ya tadda mutum sama da miliyan 100 kuma ko ina ka duba arna ne zaga-zaga. Sai ya je sai a ce wa Dujal wani ne izo sunansa Haddir. Sai ce to yana ina? A ce ai yana can aka tsaye da shi, mutane sun kai mu kamar ƙasa. Sai ce to yana zuwa. Sai ya fito a biyo shi, izo ga Haddur gashi. Sai ce waye sunanka? Ya ce sunana Haddur. Ya ce to ni sunana Allah. Sai ce a ƙarya kake yi. Ce nake ƙarya? Ce ku kama shi. Sai ya ɗau takobi gil gil idatsa shi gida uku, i juya baya, i shure shi, kumbi izini, sai ya tashi. Waye ni? Sai ya ce kai tsinanne ne. To in ba dan masani aka turo ba sai ya ce eh kai ne Allah. Kaga magana ta ɓaci. To masanin Allah ɗin aka turo, ya kashe shi, itashe shi, kuma sannan ya ƙaryata shi. Sai ce kai na san kai ba Allah ba ne, kai Allah ɗaya ne, ina nan baya mutuwa, kuma sannan ba a fitowa a gan shi, kai ga na ganka ga kama mummuna. To idansa ɗaya ka ko ƴan muni ya isa ko? Tunda shi Allah ido biyu, in ka ga me yasa manzo Allah ya ce in mutum ya zama idansa ɗaya ya faɗi ko ido biyu sun faɗi ya haƙura, bai da sakamako a gun Allah sai aljanna. Haka hadisin manzon Allah ce ko? Da wacce take farfadiya ko yake farfadiya ya faɗi kan hanya i daddauje jikinsa, manzo Allah ce sakamakonsa a gun Allah aljanna. Dan wata mata zo gun manzo Allah farfadiya take, ta ce Rasulullahi wallahi ko ina sai in faɗi, kuma na faɗi ba kyau faɗuwas. Sai ce to sakamakon ki aljanna ko kuma ki warke ki nemi aljannas. To kaji fa haka ne, bi ne, ko dai ta nemi aljannar da kanta kenan, ko kuma ta tsaya haka ya aljanna ce. Ta ce to ya makin Allah a bannin zama ya aljanna haka, amma ai mun addu'a in na faɗin daina tsiraici, in na faɗi ina tsirara ne, amma ai mun addu'a tsirara in daina yi kawai shikenan, in tafi a hakan. Annabi ce to shikenan, Allah da in kin faɗi ba za ki kuma tsiraici ba. Shikenan magana ta ƙare, ta tafi kuma a hakan. Kuma aka ce tunda ma annabi ya gaya mata wannan, wallahi bata kuma yin farfaɗiyar ba, bare ma ta yi tsiraras, kuma ta zama ‘yar aljannas. Kaga ta dace da abu guda biyu, eh ka gani haka annabi ya mata wannan addu'ar. To wannan ta sa Haddur zai ɗauko jama'arsa itawo isamu si Annabi Isa da Mahadi, ice to mutumin nan fa sai an yi da gaske, shi'umi ne, shi'umun na ƙarshe, duk inda kake tunaninsa ya fice nan. Lalle Allah ya ma idraji, ya nannaɗe zunufansa, zai kama shi da shi.
Alamar wannan dai Allah dai ba zai gafarta masa ba, dan na gani akan goshinsa kafiri ne. Saboda haka menene abin yi? Annabi Isa ya ce, ah, ya ƙasa zami mu haɗu kawai a tafi. Wannan ta sa Annabi Isa ike haɗa jama'arsa, Habdur ya haɗa tasa, Mahdi ya haɗa, su tunkare shi. A jefa a rinƙa yaƙi, yaƙi ba kyau. Su da takubba da mashi, su ma haka, kowa da kibiya, an sa kwalkwali ga garkuwa ga silke. Manzo Allah ya ce ruwan gawa za a yi wannan ba a taɓa yin sa ba a duniya, ba a taɓa yi ba. Ah, to ai na ji wani mutum ya ce, ko da yake wannan na san ƙarya yau annabi, wai a wani yaƙi in annabi haka takobi sai kan mutum 1000 su faɗi. Na ce, ah, wani yaƙi ne wannan kuwa? To ai ko? Eh, ba a taɓa yi ba ai. Tun da manzan Allah yake mutum ɗaya taɓa kashewa, kamar inda na faɗa jiya, shi ma da ƙyar ba a san sa ba, mutum ɗaya tak. To amma kai haka kai 1000 ya zube wai. Kuma ni na san Annabi Muhammadu bai taɓa zuwa yaƙi an kashe mutum 1000 a yaƙin ba, bai taɓa yi ba. Ba dai littafin da ya taɓa rubuta wannan cewa annabi ya je yaƙi, a yaƙin an kashe mutum 1000, a'a, ba taɓa yi ba a musulunci. A ana kashe mutum 100, 200, 300, 80, 50, 5, 6, 3, haka ake. A kashe mar ya kashe. Amma a ce an kashe mutum 1000, mutum ɗai ɗai ɗai, mutum 1000 kafiri ko haɗe da musulmi ba a yi. To shi sa kullum ake so ko abun da annabi ya ne in za ka faɗa ka tsaya ka nutsu ka san me ka za ka faɗa, yanda in ka faɗa ba za ka yi ƙaryar ta fito ƙarara ba. Amma in ka faɗa kai tsaye sai a ga ka yi ƙarya a ciki. To wannan ta sa annabi ce za a yi ruwan mutane, duk inda ka duba gawa ce, ba a gane ma wannan musulmi ne wannan kafiri ne. To sannan fa za su kama dujal da hannunsu, Annabi Isa nan ɗinsa ike riƙewa, nan ishaƙo shi ta nan, sannan ya fito da shi, ya zama bishiya, ya zama dutse, ya koma mutum, yana hannun Annabi Isa kam ya riƙe shi, sai ya fito da shi izo ya zaunar da shi. Can kuma ana yaƙi, sai ce kai yanzu kai ba ka tsoron Allah, kai ka ce wai kai Allah ne, duk Allah da al'umma gashi ana ta yaƙi a kanka. To ƙarya ne, ce ƙarya kai man, in Allah ne kai na cakumo ka haka. To an cakume shi ko? Ai ba za a cakumi Allah haka ba. Ce kai gashi na cakumo ka. Sannan Haddur yana zuwa kawai da ya ɗau takobi tun daga nan ɗin sai da ya dira masa, sai da ta tsarge ta cake a ƙasa. Haddur ice, Annabi Isa ce da ka tsaya, ice ai tsayawan ma ɓata lokaci ne, ai ma wannan ɗin kawai shi kenan, ya san shi ba haka ɗin ba ne. Sai jini baki wulik irin ka kwarara a jikinsa. Ya ɗaga mashi iso kama a nan ya danna shi tsire shi a ƙasa. Ya ce da Annabi Isa kawai rabu da shi mu koma gun wa'yancan, wannan abun ya tashi daga aiki. Ƙato ne tume mai haka a tsaye. Suka kafe shi a nan suka bar shi. Wallahi Annabi Muhammadu ya ce duk duniya sai da ta karɓi la ilaha, ba kafiri, sai dai a ɓoye. A zahirin duniya dai kaf, gabar da yamma, kudu da arewa, kowa ya yarda da la ilaha illallah. To kowa ya musulunta. Shi sa kaji ana cewa ai duniya ba za ta gyaru ba sai mahadi mai dogon zamani ya zo. To daga nan Annabi Isa an gama wannan ya koma Sham, sai ya ce to shi za shi ziyarar Annabi Muhammadu. Sai ya tafi Madina, ije Madina ya auri mace, tafi 'ya'ya guda biyu. Sai ya kama rashin lafiya a nan Madinan, yana son ije maka ya dawa fi bai je ba. Rashin lafiyar ta matsa ma ta matsa ma sai ya mutu. Sai a binne shi kusa da kabarin Annabi Muhammadu. In ka je ga kabarin Annabi daga farko, ga na Abubakar, ga na Umar. To daga bayan Annabi can akwai ɗan fili kaɗan, a nan ake binne Annabi Isa ɗan Maryam alayhi salatu wasalam, a nan ake saka shi. Magana ba ta ƙare ba. To ana nan ana nan, Mahadi yana nan, Haddur ya mutu a Misira. Mahadi shi kuma zai dawo Makka, ya yaƙi Makka yaƙi na tashin hankali. Amma yaƙin da zai mata duk mutanen gaba ɗaya ce da su, yanda aka gyara wa'yancan suka gyaru, kuma nan sai kun zama irin wa'yancan mutanen. To a ƙarshe dai su zo sallama masa, ya zo i gyara mutane, shi ma ya mutu. Abin ne sha ina a Makka.
In aka binne shi to mutane fa sai su koma fitinar su ta da. Annabi ya ce wallahi alkiyama ba ta tashi illa ala ashararan nas, sai akan yan iskan mutane. Duk wanda ka gani a lokacin ba cikakken mai imani ba ne. Zina a fili za a yi, mutumin kirki ne zai ce ku dan matsa daga can da Allah kun hawo kan hanya, sai ya shige, ba hana zai ba. To kaga in mun duba za mu ga cewa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam annabi ne na Allah mai kima mai daraja. Ala ayyi halin kullum in an yi majalisi akan ja hankalin matasa tsakanin mawaƙan annabi da tsakanin masu kirari, suna rena annabawa, suna rena annabawan Allah. Annabawan Allah kuma ba a rena su. Kar ka je garin yabon manzan Allah kuma ka ɓata manzan Allah ɗin. Yayin da ka zo begen annabi ka bege annabi, in ka tsallaka kan wani annabi ka gano wannan annabi bai da kima, kan ka faɗi daraja annabi, to fa za ka yi wa annabi laifi. Don annabi ya gaya maka, Allah kuma ya gaya maka. Annabawan Allah jin nauyinsu ake kuma girmama su ake yi, ba a taɓa annabawan Allah. Tun da yanzu annabin Allah guda ɗaya duk mutumin da yake Najeriya ya fi shi imani. To ka ko ai wannan annabi ba za ka ɗauke shi ƙaramin annabi ba, annabi ne mai girma mai daraja. Saboda haka ina da kyau in an zo ana yaban manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar a ce annabi wane, annabi ya fi annabi wane, to kakka ɗauki wannan annabin fa ba fa daraja ne da shi ba fa, kakka ɗauki wannan haka a ranka, ka ɗauka girma ne da wannan annabin, daraja ce da wannan annabin, mai matsayi ne. Yanzu ba mun je Annabi Isa ɗaya kai ya kawai ce Allah saukan mun da gara daga sama, Allah ya saukar da abun. In bai da kima Allah zai wannan abun? Annabi Isa ne. Annabi Isa mun ji a baya inda ya lankwasa taɓo, taɓo ya yi ɗawusu da shi, ya sarrafa taɓo da kai ice da maje magi. Duk annaban Allah ma kabba mai irin wannan sai Annabi Isa. Ya halicci abu da kansa, Ƙur'ani ma haka ya ce Annabi Isa yakan halicci abu da taɓo, ya busa masa rai, ya ce tashi da izinin Allah, ya tashi da izinin Allah. Allah ya bashi wannan damas. To saboda haka ina da kyau ‘yan uwa, idan an zo ana yaban manzo sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ina faɗa annabawa kuma ina yaban su, yana girmama su, yana ba su daraja kamar inda muka ji a bakinsa yana yi. To mu ma fa haka zami mu girmama annabawan Allah, mu darajanta su, mu nuna matsayinsu daidai gwargwadon wanda Allahu i ba su. Shi dama manzon Allah ba a haɗa shi ai da darajar wani annabi. Daraja gaba ɗaya ƙwaya 100 Allah ya ƙaga a sirrin la ilaha illallah, sai ya ɗauki 99 imanna wa Annabi Muhammadu. Saura guda nawa? Ɗaya Allah ya raba ta gida 10, ya ɗauki 9 imanna Annabi Yusufa, ya ɗau ɗaya ya raba mana halittu baki ɗaya. Ka ga yadda za a kamo annabi, ba za a kamo shi ba, hanyarsa ma ba za a bu ba. Annabi Yusufa fa ɗan Annabi Yaquba, wallahi sai ka haɗa halitta Allah kaf kyansu gida 9, sannan a manna mutum ɗaya, sannan ya kamo Annabi Yusufa. Ka san ko zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Shi sa aka ce duk wanda zai shiga aljanna da kyan Annabi Yusufa zai shiga karewa. Dan shi Annabi Yusufa ya fi mata aljanna kyau. Shi sa kai ma ɗan aljanna sai Allah ya baka zaɓin aljannar da zaka shiga, sai kai kamar Annabi Yusufa, an ɗauraye ka, an wanke ka tas, ka zama ƙalƙal ƙalƙal, jikinka ba taɓo ko ƙwaya zarra. In jikinka dama ka taɓa ƙazuwa ko ka taɓa kurkunu ko kirci, ka gane? To in an tashi mai da kai luwai luwai, za a mai da kai kamar jikin Annabi Yusufa. Manzo Allah ya ce Allah sarki Yusufa, Yusufa kyakkyawa ne, an ba shi tsagin kyau. Yace Annabi Yusufa jikinsa inda ka san babu ƙashi haka jikin Annabi Yusufa yake. Haka fa Allah yake mai da kai ɗan aljanna. Kaga ko yaya? Shi sa Allah ya sifata shi a Ƙur'ani lokacin da Ƙuduferu ya je da shi ainihin Misra, Azizul Misra, matarsa Zalika shekarar ta 40 tare da annabi, ba ta taɓa ɗarsa wani abu tare da Annabi Yusuf ba. Amma rannan kawai sai shaiɗan ya shiga yi mata wasuwasi a ranta, Ta ga Annabi Yusufa kawai sai sha'awarsa sai ta kama ƙirjinta. Ga kuyangarta a zaune tana shayar da yaro ɗan kwana 40. Sai ta ce, ke isauri a ji yaron nan, kwantar da shi a nan, fita ki kira mai gida. Da ta fita tocin ƙofa sai ta rufe, ta san ko ba za ta taɓa haɗuwa da mai gidanta ba. Yusufa shi kuma ya shiga cikin ɗaki, ya je yana canja kayansa haka, ya cire doguwan wandonsa na gashi da doguwar riga a jikinsa. Sai Zaliya ta ce, Yusufa kana yana? Ya ce gani. Sai ta cire kayanta tumbur haihuwar uwarta. Sai ta rigingina ta ce, haitu laka, ya rage gare ka. Haka Ƙur'ani ya gaya mana, ya rage gare ka kawai. Ƙala ma'azallah, kawai sai mata haka, ina neman tsari gun Allah. Walaƙad hammat bihi, san nemi ta rungume shi dole, wa hamma biha, ya nemi ingije ta. Haka Ƙur'ani ya gaya mana, saboda tsananin kyan Annabi Yusufa, ta kama rigarsa nan ta riƙe kam, ta ja ya ja sai keret ta yage. Tana yagewa, sarkin shi kuma kawai sai ya buɗe ƙofa, sai ga suna kokowa tsakaninta da Yusuf. Sai ta ɗaki ta ɗau mayafi ta yafa ta fito. Menene sakamakon wanne ne fa ahalinka da mummunan aiki shine zina? Ta ce ai ba komai, sai dai ya kurkuku kawai, saboda tana son sa. Kisa ne zamanin. Amma ta ce illa ya sujina, sai dai ya kurkuku kawai. Yusuf sai Kuduferi ya ce, kai Yusuf, na ɗauko ka, na siye ka, na ‘yanta ka, na mai da kai ɗana, cin ka, shan ka, suturarka, komai a cikin gidana, ɗakina da zan shiga nan fa na saka ka. Na ce yanda zan wa ɗan ciki na ban taɓa yiwa ba, na ce kai zan maka. Bautar na ɗauke maka, na baka hadimai, komai maka ake, amma za ka ci amana ta. Sai ce wallahi ita ta neme da kanta, ni kuma na ture ta. Sai ta ce ƙarya yake, ina ɗaki i shigo min. Wani jinjiri sai ya ce zan ba ku shaida, ɗan wannan na kwana 40 ɗin. Ina guɗe ya ce zan yi shaida. Sarkin zai fita a guje. Yusuf ya ce kakka gudu, ba abin da zai ma, shaida zai bayar. Sai ce to ba ka ganin wani abu ne kusa da ice? Ba komai tare da shi, shaida zai bayar. Annabi Yusufa irko hannun mai gidansa suka shigo gun, ga jinjirin a kwance sai ta yi zaune, kwanansa 40 da haihuwa. Sai ce duba jikin rigarsa, in ta tsage ta baya ita ta neme shi zai gudu ta jawo shi, in ta gaba ne shi to ta gaba ta cakume ta yaga mata gaba. Jinjiri ne yana faɗa sai koma ya kwanta. To ya gama aikinsa ko? Shaida ya bayar. Kuma in ba dan Qur'ani ne faɗa ba sai a ce ƙarya ne, jinjiri ba zai magana ba. To sai Qur'ani ne yake ba da kissar. Kaga ba wata ƙarya ta magana ta ƙare. Yana duba ku sai ga tsaga ta baya, sai ce ku kaidinku, inna kaida kunna azimun, wallahi sharinku mata mai girma ne. Yusufa ɗauke kai ga barin wannan abin da ya faru. Amma dai a je a sashi a kurkuku, saboda ya ga matar ta ɓata rai, shi kuma tsananin ƙaunar ta yake. Bai taɓa jima'i da ita ba, ɗan inini ne shi. Inini shine mai ƙanƙanan farji. Sai dai kawai izo izira mata ido ta zira mas. Haka ake zama. To sai gari fa ya ɗauka, ko ina ya ɗauka. Ai ta nemi turawidi fata an nafsi, wallahi ta nemi yaronta da kansa. Ake ta gaɗarta, ake ta gaɗ manya-manyan kwamishinoninsa da ministocinsa da ciyamominsa da kansulo duk suka ɗauka matayensu suke har dandali aka je ana mata waƙa Zalika. Allah ya kiyaye matar shugaba guda ta nemi yaranta. Da ta ji wannan sai ta ce da shi, to abin da za ka yi, tun da ni ne haƙuri shekara ta 40 da yaron nan ban taɓa wani abu ba sai yau na ɗarsa wani abu, to abin da za ka yi mun zan yi walima, ka tattaro mun su gaba ɗaya, wallahi ba za su ƙetare ba. Inda na san Yusufa na san shi a raina, wallahi ba za su ƙetare shi ba. Haka ne eh, karfa a haɗa abinci su cinye kuma su ƙetare. Ta ce ba za su ƙetare ba. Aka haɗa su gaba ɗaya, ta ɗauko tanderu manya-manya ta ba su, kowace ta ba ta wuƙa, ta ce kan a fara cin abincin a yanka min tanderu sannan a ci abincin. Yusufa yana ɗaki, isa wando, ya sa short, Ya sa coat, ya sa lakatayin, ta ba shi bodulan ya sa. Ta ce kuma ya ɗan ɗaga ta kaɗan ya tura ta da yake so a wannan zamanin duk irin wannan hulan ne da su annabawa. Annabawan Allah wannan hulan mai kamar laima duk ita suke sawa. Saboda haka isa da ya sa sai ta ce ya Yusuf fito gare su, suna yankan abun kawai. Yusuf ina fitowa falan mara ainahu akabarnahu wa qata'ana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza basharan in haza illa malakun karimun. Haka Qur'ani ya ce. Suna fitowa falan mara ainahu da suka gan shi haka akabarnahu sai suka miƙe tsaye suka girmama shi. Wa qata'ana aydiyahunna, Allah ya ce sai suka rinka yanka hannun. Maimakon a yanka tanderin hannun ake yanka jini yana ɗisa ba a sani ba kawai Yusuf kansa ya tattara hankalinsu ya zuƙa gaba ɗaya. Kuma Ƙur'ani sai yake gaya maka wa qata'ana aydiyahunna, suka yanyanke hannayensu. Wa qulna har ma suke cewa ha sha lillah, kai tsarki ya tabbata ga Allah, ma haza basharun, wannan ba mutum ba ne, in haza wannan bai zama illa malakun karimun. Wallahi auren da ya mutu a Misra ba zai kirgu ba. Ta ce to wannan fa shine wanda kuke zargi na a kansa. Mace tana tsaye sai ta faɗi wai har ta yi jima'i da Yusufa. Da aka je gida ko kina zaune da mun sai ki rinka Yusufa Yusufa, sai ce ke tashi da Allah na sake ki tafi gun Yusufa nan. To kaga amma shi sa Annabi Muhammadu Allah da i bashi jamala sai i bashi baha'a. Shi manzan Allah ba a taɓa samun wata mace ta yi haka akan rigarsa ba saboda baha'i da aka bashi. Idan kyansa i fusgo ka wannan baha'i sai ya tsaye da kai cak, kai ta makirketa a guda ba kai saka taɓa jikinsa ba. Haka manzan Allah yake. To shi fa ya ninka Annabi Yusuf kyau so 99. Kaga ko yaya kyan? Shi sa Allah bai ce za mu shiga aljanna da kyan Annabi Muhammadu ba, a'a, sai ce da kyan Yusufa wani shashi na Annabi. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Wannan aure Allah ya sa albarka cikinsa. Dukkan abin ki Allah ka tsare. Duk samarin da ba su da aure Allah ka ba su auren. Ma'ana Allah ka ba su abin da za su yi auren. Masu jari Allah ka yi masa albarka. Mara jari Allah ka bashi. Mai aiki Allah ka sa albarka. Mara aiki Allah ka bashi. Mai sana'a Allah ka sa albarka. Mara sana'a kuma Allah ka bashi. Dukkan abin ki Allah ya tsare muku. Duk wanda izo nan Allah ya sada shi da alheri. Duk wanda izo nan Allah ya faranta masa. Allah kuma ka sa an dace. Kuma Allah ka bar mu da manzan Allah. Allah ka kusanta mu da ma'aiki. Duk wani tuntube da ake Allah kar ka kaddara mu shi. Alfarma Annabi alaihi salatu wasalam. Wanda duk suke wannan waje ga ciyaman dama. Ciyaman! Ciyaman Allah ya ƙara lafiya. Don shine jagoran tafiya. Duk inda za a je shi sa kullum ma ake faɗa ko maulidi ne kake so a yi maka to ka zo ka samu ciyaman. In dai ka same shi magana ta ƙare. An gane ai. Yawwa. Saboda haka duk kuma dama duk kwamati duk irin wannan abu dole sai an ma kwamati an ma tsari. Duk abin da baya tsari baya tafiya. Shi yasa wasu ko gayyata suka suka an samu akasi to gaskiya ba su bi nizamin hanyar da ake buƙata ba. In aka bi hanyar to ba a samun kuskure. Amma rashin bin wannan hanya shine ake samun matsala har ta kai ana samun bacin rai. Ko ba a so a filin ƙaunar annabi rai ya ɓaci. Ba a buƙatar wannan. Kana son annabi, ina son annabi, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. In nema kuskure yi mun afuwa, ka ɗauki wannan muka haɗu dan shi irin haƙurin da yake yi. Kai ma shi kenan sai ka zauna lafiya. To Allah ya ƙara muku albarka. Allah ya sa an dace. Iyayenmu kakanninmu da suka gabata Allah ka musu rahama. Wanda muke tare da su Allah ka raba musu lafiya. Dukkan abin ki kuma Allah ka tsare mana. Ƙasar mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Jihohinmu, unguwoyinmu Allah ka ba mu zaman lafiya. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam. To ina ganin da wannan kalmomi ni zan yi addu'a. Ciyama. Salati 10 ga Annabi. Wannan aure Allah ka sa albarka cikinsa. Angon Allah ka buɗa masa. Allah ka haɗa kan matan. Duk abin ki Allah ka tsare. Kamar kuma inda na faɗa su wa'annan shugabannin kwamitin nan namu, Allah ka ƙare musu jagoranci.
Irin su Malam Ibrahim Ababi, dama duk dai an san su yan nan da wani ne wasu daga ciki, irin su Malam Nuran, irin su shi Malam Ladan da makamantansu. Dukkan abin ki Allah ka tsare musu, Allah ka sa mun dace. Kuma mu ma muna gayyatar maulidinmu, amma kwana za a yi 7 ga watan gobe mai kama, wato badda talata ta gobe, talata mai zuwa. Kowa ya to da mayafinsa na rufa. Eh to ai gaskiya ne, kwana za mu yi ana yi insha Allah, ƙwarai da gaske. Dama tsarin da muka yi daga salsala zuwa haihuwa, mun tsaro a nan za a kwana. Eh, in kana da waya ba memory sa sabo sai ka cika shi. Insha Allah, Allah ka samu dace, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Salati 10 ga annabi. Layin tsamiya zaɓi kafa, tsallaken gabas, bayan man gidan Sani Braza. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.